إنك أنت السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. يا أيها الناس, ya ku ahal Makka, mutanen Makka ake nufi, kuma duk duniya ma ta shiga kenan, duk mutane. In kun ko mutanen Makka, ko mutan Maka ake nufi. In kuntum fi raibin, in kun kasance cikin kokonto, fi shakkin, cikin kokonto, min alba'asi, na daga tashin kiyama, to ku tuna mana, fa inna khalaqnakum, ai mu muka halice ku, asalaku, asalinku, mu muka halicci asalakum, asalinku Adama, shine annabi Adama, min turabin, daga turbaya. Adamu ƙasa aka kwaba da ruwa aka yi shi. Aka kwaba da ruwa aka yi shi. Summa, sannan kuma khalaqana zurriyatahu, muka halicci 'ya'yan Adamu min nutfatin, daga mani, shi daga ƙasa, mu kuma daga summa min nutfatin, summa dama ba tana jera magana ne, sannan kuma aka yi kaza, sannan kuma aka ba, ka gani, shi daga ƙasa, sannan 'ya'yansa kuma daga baya aka yi su da nudufa, shine mani. Summa khalaqana zuriyatahu, sannan muka halicci zuriya Adam min nutfatin, daga mani, summa min alaqatin, sannan daga gudan jini, wato da ake ta gudan jini, shine huwa damul jamidu, shine jini sandararre. Summa min mubgatin, sannan daga tsoka, wa hiya lahmatu, shine tsoka, qadaru ma yanbaku, gwargwadon abin da za a tauna ko a haɗiye, tsoka kenan. Bayan mani kuma ya zama gudan jini, bayan gudan jini kuma ya zama tsoka, sannan a yi kashi, sannan duka a yi yawa. Mukhallaqatin musawwaratun, wanda aka hotanta shi, aka tammatul khalqi, aka cika ma halittarsa da surarsa da komai. Wa ghairu mukhallaqatin, da kuma wanda gairu tammatin, wanda ba cikakke ba ne, kila ya faɗi da bari tun kafin ma halittarsa ta cika ma a yi barinsa. Linu bayyana lakum, linu bayyana lakum, dan mu bayyana muku kamala qudratina, cikar ikonmu. Litastadillu biha, dan wato ku kafa dalili da ita, farkon halitta, ibtida al-khalqi, wato farkon halitta, ala i'adati, abu sadawarsa. Wanda ya haka ba misali, shi dawo da abu ai ya fi sauƙi akan a fara shi ba da misali ba. Dawo da Allah wannan duk halitta ɗin ya kera ta ba da misali ba, tabaraka wa ta'ala. To kuma yanzu dan an goge ta kuma a sake da dawo da ita kuma ai shi kuma sauƙi duk gabaki ɗaya. To tunda kuka san ga yanda farko take, to dan an ce ma kuma an tafi da ita an kuma dawo da ita, ai wannan ba wani abu ba ne, kun san za a dawo da ita kenan. Allahu tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma da ɗaukaka, wakala bir rahimi, ya wakilta a mahaifa malakan, mala'ika, ya du'u da'iman, wannan mala'ika yana addu'a kowane lokaci, ya rabbi nutfatan, Ubangiji ka saukar da mani a wannan mahaifa, ya rabbi nutfatan, Allah ka saukar da mani a wannan mahaifa. Idza stajaba Allahu du'ahu, idan Allah ya amsa addu'arsa, idan Allah ya hukunta za a yi halittar ɗaɗin, to shikenan, to sai Allah ya saukar da wannan manin a cikin mahaifa, ya shiga inda za a riƙe shi, inda za a yi abu. To hasalal waqa'u, idan Allah ya karɓi addu'a mala'ika ɗin nan, hasalal waqa'u, sai jima'i ya faru tsakanin mace da namiji. To yajmalu Allahu al-mar'ata fi ayni, sai Allah ya ƙawata macen a cikin idan namijin, kuma sha'awa ta taso, wa rajula fi ayni al-mar'ati, shi namijin a idan mace, fa ya qaul waqa'u, sai jima'i ya faru. Fa iza da almani, idan mani ya zo, ya akuzuhul malaku, sai mala'ikan nan ya ɗauki ya karɓe shi. Wa ya qulu, sai mala'ikan ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, takhluqu minhu khalqan am la takhluqu minhu, zaka cika halittansa ya zama mutum da kaza ya fito, koko ba zai yi haka ba?
Haza, wannan shine fassarar mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqatin. Idan Allah ya nufin zai cika halittarsa ya zama ɗan adam, sai ya ce akhluqu minhu khalqan, zan halicci halitta da shi. Aw la akhluqu min, ko a'a, zan lokaci kaza ka ɓata shi yana jinin, ko ka ɓata shi yana tsoka, ko ka ɓata shi ne a yi barinsa. Idza kana yakhluqu minhu khalqan, idan Allah zai fitar da shi cikakken halitta, yumaru, to sai a horo wannan mala'ika bi katabi ajali. A yanzu dan zai fita lafiya kalau, jinjiri za a haife shi, to yanzu sai rubuta ajalinsa, zai yi shekara kaza a duniya. Wa rizqihi, rubuta arzikinsa, zai samu kaza, zai samu kaza. Wa sa'idin, dan aljanna ne, au shaqin, ko dan wuta ne, duk sai a hori mala'ikan na ya rubuta. Wa mahalli dafanihi, da inda za a binne shi, bai taba ko ya mutu a mahudar rana, a faɗar rana shi ko, amma sai an kawo shi na inda za a binne shi ɗin nan. Rufi'atul aqlam, kuma an ɗauke alƙalma, an riga an yi rubutun, an ɗauke alƙalamin bira. Wajen fatu su kuma takardun sun bushe, bare a ce za a canja. Wannan alama ce ta an riga an gama. Ashaqiyu, shi dai dan wuta shi Allah ya kiyaye mu, man shaqiya fi baɗin ummihi, wanda Allah ya rubuta shi matsiyacin lahira ne a cikin mahaifiyarsa. Wa sa'idu kazalika, dan aljanna ma haka, Allah ya sa mu daga ciki.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Wa nuqirru, musta'anifu ci gaba ne da magana. Wa nuqirru, kuma za mu tabbatar, fil arhami, a cikin mahaifa, ma na sha'u, abin da muka so, ila ajalin musamman, zuwa lokacin haihuwarsa, ba zai faɗi ba. Wani cikin da an yi kafin a haife shi ya zube, wani cikin kuma za mu tabbatar da shi a cikin mahaifarsa har zuwa lokacin haihuwarsa, wakata kuruji, lokacin fitarsa. Koma ɗan ƙanƙanin lokaci da ciki yake zama a cikin mahaifiya a haife shi lami lafiya, wata 6, wata 6. To wannan kenan. Mafi yawa shekara 2 a wajen Abu Hanifa. Shi a wajen Abu Hanifa ciki ko ya yi wata 2, shekara 2, shekara 2 ba wata ba, ciki zai iya shekara 2. Da shekara 4 kuma a wajen Shafi'i, Imam Shafi'i a ciki yakan yi shekara 4 ma. Da shekara 5 a wajen Imam Malik, wajen Imam Malik ciki yakan yi shekara 5. Ikon Allah, kuma mu da idonmu na mun ga wanda ya cikin da ya shekara 5, sunan ɗan ma Najibu. Ciki sai da aka yi shekara 5 sannan aka haife shi. Mun ga wannan. Kaga dai ma'ana su ma duk kowa dai iya abin da, amma cikin yana yin shekara 5 ɗin da Imam Malik ya faɗa. Kuma an faɗi wata ruwaya ko shi Imam Malik ɗin ya yi shekara 1 a ciki, wata ruwaya kuma ya yi shekara 3 ko shi a cikin cikinsa. Dama ga in ka an ce da mutum Shekarau, wanda ya shekara a ciki ko, to aka samu ma mai shekara 5 ɗin nan, to ba zai faɗi ba har zuwa wannan cikar halittarsa. Summa nukhrijuhu, sannan mu fitar da shi min buduni, summa nukhrijukum, sannan mu fitar da ku min buduni ummahatikum, daga cikin uwayenku mata, ɗiflan, ai adfalan, kuna yara. Za mu fitar da kowannen ku ɗiflan, kowanne ɗiflan, kowanne ɗiflan, ko ku adfalan za mu fitar da ku kuna yara. Ma'ana kenan, shi ɗifulu tun daga haihuwar jinjiri har zuwa balagarsa sunansa ɗifulu. To kuma amma akwai jere-jere da kuma ya zo, akwai kahalu, akwai sheku, akwai harimu, akwai kaza, duk kuma wannan za su, amma dai ɗifulu tun daga haihuwarsa har zuwa balaga sunansa ɗifulu. Duka ba za mu fitar da ku kuna yara, ai jirajirai, adfalan jirajirai. Summa nu'ammirukum, sannan mu raya ku, litablugu ashuddakum, har ku kai iya ƙarfinku, alkamala wal quwwata, ku kai cikakku da ƙarfinku. Wa huwa ma baina salasina, shine tsakanin shekara 30 ila 40, zuwa 40. To in mutum ya kawo 40 nan, to kuma ya kai ƙarshen cikarsa, ya kai ƙarshen ƙarfinsa, sai a ce ma gwarzo. Saboda kuma yanzu in ya shiga 40 ɗin nan kuma sunkuyowa zai yi. In ya 50 ya rage ƙarfi, in ya 60 ya rage ƙarfi, in ya 70 ya rage ƙarfi, kila ma da ya zo 80 ma kuma sai an kakkama shi kuma da sanda da kakkamawa da gaggasawa da shan magunguna da wane ne duk gaba ki ɗaya. Kaga 40 ɗin nan shine abu. Wai ana ba da tarihi kissa cewa da ɗan adam Jaki da kare da biri duk sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na ba ku shekara 40 40, kowa 40 zai mutu, kowa 40 zai mutu. Sai jaki ya ce Allah, 40 a cikin ɗaukan kaya da duka da wahala ya yi yawa. Sai Allah ya to rage abin da za ka rage. Sai da ya ce an ya rage ina so, in ya rage ina so. Jaki ya ce to na ɗau rabi, kai ka ɗau rabi. Da ɗan adam ya yi shekara 40 to ya gama nasa, yanzu kuma ya shiga na jaki, yana da ƙarfin ɗaukan ko menene, yana da ƙarfin ɗaukan kaya, yana da ƙarfin yaƙi, yana da ƙarfin kaza kaza, har ya gama 20 ɗin nan. Yanzu ya zama na 60, yanzu ya yi shekara 60. Sai kare ya ce Allah, shekara 40 a cikin faɗa da rowa da kaza, a rage. Ɗan ya ce in an rage ina so. Allah ya ce to ɗau abin da kake so. Ce na ɗau rabi. To kuma da ya yi 60 yanzu kuma ya shiga na kare, ko ya faɗa haka ga ya so faɗa, ka a taɓa min ɗana, ka a taɓa gidan gado, ka a taɓa kaza kaza, ka a taɓa kaya, ka a taɓa kaza kaza, ya diga cewa ya tsufa ku ƙyale shi. Ya ka a taɓa ka, haka zai ta faɗa, ya ta faɗa, ya ta haƙuri, ya ta haƙuri, ya ta sai ya yi shekara 80 kuma ya gama wannan karar. Biri ya ce Allah, 40 a cikin muni da kaza da ɗauki abin da na ɗau rabi. Da ya ce ina so. Daga 80 nan kuma komai kyansa dai sai kaga kuma, sai kaga sai a hankula komai kyansa. To wannan dai kisa ne wai dan a nuna ma kuma ko a karatun ma dai za mu zo haka abin yake, kuma ba wannan kissa dai duka baki ɗaya. To shine daga 30 zuwa 40. Wa minkum man yutawaffa, akwai daga cikin wanda ake karɓar ransa, minkum man yamutu, akwai wanda yake mutuwa qabla bulugil ashudda ɗin nan, tun gabanin bai kai wannan ƙarfin nan nasa ba, ashudda hudun nan, tun bai kai wannan ƙarfin nasa ba. Wa minkum, daga cikin ku kuma man yuraddu, akwai wanda ake juyar da shi ila arzalil umuri, zuwa makaskancin rayuwa. Wa minkum man ya'ishu, daga cikin ku akwai wanda yake rayuwa hatta ya haruma, har ya wato rajiddige, ya tsufa, ya tsufa, waya karufa, ya haukace, haukan tsufa da ake cewa, haukan tsufa da ake cewa shine kharifu. Likai la ya alama, har ya zamo bai san komai ba min ba'adi ilmi, dan ya koma bai san komai ba min ba'adi ilmin shay'an, bayan ilimin nasa kuma yanzu sai zan bai kai ba. Wannan zahariru ake cewa haukan tsufa. Wannan ba kowanne ba. Wani za a ga ya tsufa ya rikice har ya manta abubuwa duka, ‘ya'yansa ma da komai ma duk ya manta duka baki ɗaya. Allah ya kiyaye mu da irin wannan tsufa, manzo Allah ya nemi tsari da shi. To haza huwa al-karb, wannan shine hauka na tsufa da ake cewa, ce kharifar rajul. Man kana ya'lamu shay'an idza zahaba aqaluhu, duk wanda da ya san wani abu, idan hankalinsa ya tafi, hatta la yumayyizu shay'an, har bai iya bambance abubuwa, haza huwa al-kharif, shine wanda ya wato haukan tsufa. Qala Ikrimatu, malam Ikrima ya ce, man qara alqur'ana, duk wanda ya karanta qur'ani, lam yasir ila hazihi halati, ba zai yi haukan tsufa ba. Hamalatul qur'ani, mahaddatan qur'ani, la yasibuhum al-kharif, wannan hauka na tsufa ɗin nan bai samun su. Haka malamai suna ƙara tsufa, hankalinsu yana daɗa gogewa, suna nan kar da hankalinsu. To wannan abu haka yake. Da ana cewa malamin ƙur'ani idansa kwata-kwata komai tsufan da idansa bai lalacewa, ba za ka ga ya yi amfani da gilas ko ya kaza kaza ba, za ka ga jikinsa ya ɓace ba, za ka ga. To a yi ƙoƙari dai a dinga aiki da ƙur'ani. Yanzu za ka ga kuma duk abin wani zai ce to kuma ai gawa ne kuma yana kaza kaza. To ma'ana dai a dinga ƙoƙari ana tagazawa irin na wa'yancan mahaddatan bayan Allah wanda suka san daraja abun, suka san girman abun duk baki ɗaya. Amma mu'ujiza tana nan, mu'ujiza tana nan, sai dai in wani mahaddacin ya canja, ya zama bai girmama Qur'anin ba, bai girmama abun ba, to kila a ga dan abun ya canja, amma mu'ujiza tana nan har gobe. Za a ga ba sa da malaman da wani duk jikinsu baya yin haka. Saboda an ce su daktoci sun ce duk bayan shekara 5 sai ɗan adam ya canja. Duk bayan shekara 5 In ka lura daga shekara 5 ka ɗau hoton ka yadda kake, sai bayan wata shekara 5 ɗin ka kuma ɗaukan wani hoton, sai ka canja gaba ɗaya. Haka duk bayan shekara 5, haka duk bayan shekara 5. Sun ce abu biyu ne ba sa canjawa, ƙwaƙwalwa da kuma zuciya. Ba naman zuciya, tunani can. Saboda in ƙwaƙwalwa ta canja, to kuma yanzu ya zama hauka, ya zama kharifu ɗin. In ƙwaƙwalwa ta canja yanzu duk sai ta goge abubuwan da ya zama ta abu, ita ce kaɗai ba ta canja. To in kuma ta canja abin ya zama sai a ce haukan tsufa, ko kuma wani haɗari Allah ya kiyaye samu, ko wani abu da ya ta goge, to wannan daban kuma. Amma ita ce kaɗai ba ta canja, ƙwaƙwalwa da abin da yake cikin zuciya su ne ba, amma jikinka gaba ɗaya haka zai dinga, duk bayan shekara 5 sai haka canja. Akwai kuma ƙwayoyin da su kuma duk bayan awa 24 ma sai sun canja, awa 24 ma. Wani abun ba sai kwana 5 ba, wani abun a rana ɗaya yake canja, wani amma dai duk ba ga wannan ba. Amma da ka yi shekara 5 to sai ka san komai ya canja duk gaba gida. To kuma da ka zo 40 ɗin nan, hankali da komai da duk an ƙyale ka, duk abin da ka ga dama ka yi, yanzu ya canja. Daga shekara 40 ɗin nan, duk wahalar da jikinka da kai tun kana yaro, duk wahalar da jikinka da kai duk tun kana yaro, duk tsalle-tsallen da kai tun kana yaro, sai ka biya su yanzu. Da ka yi shekara 40 za ka so majin wa'yansu wurare suna ciwo. In ka taɓa targaɗe a ɗan yatsanka kafin shekara ka manta da shi ma, da ka yi shekara 40 za ka ji ya tashi. Inda wani kaza, haka kuma za a ci gaba, haka za a ci gaba, haka sai duk jikinka ka ji ya zama miki. Saboda duk tsalle-tsallen nan da kai kana yaro, a ce ai yaro ne bai jin wahalar jikinsa, ƙuruciya bai, akwai ranar jin dallanci. Da kai shekara 40 ƙuruciyar da za ta gudu, duk waɗannan su tashi. To wannan kenan, har a mai da shi wato ya zama bai san komai bayan saninsa.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Wai to idan mutum ya gane haka sai ya san lalle daga babu ne kuma za a koma babu. To ita akwai ɗin kuma tana nan ba ta canjawa, hadaran Allah ba ta canjawa, sanin Allah bai canjawa, ilimi na alheri da kaza duk kuma wannan bai canjawa. Akwai Tabrizi ya zo ya samu wani daga cikin bawan Allah da ya zama sufi daga Rumi ɗin nan, wani sufi ne da ake ta rubuta maganganunsa, tura suna amfani da maganganunsa ga baki ɗaya. To Rumi ɗin nan, to Tabrizi shine shehinsa. To shi kuma shehi ne mai jagirru bai abu. To sai zo ya samu Rumin ya yi ƙaton rawani, ana ce babban malami duk Iraki ba kaza ko duk Shiraza ba irinsa. Yana karanta wani littafi a hannunsa, sai haka ya ɗau littafin ta ƙasa, ya ɗau littafin ta ƙasa, ɗaukan wulaƙanci, ya kifa ta haka, kawai ya watsa shi a tekun Bagadaza, ya jefa shi a ci inna lillahi wa inna ilaihi. Shi ne na ba a rubuta komai ba, shi ne kwafin asali, ba a rubuta komai ba. Ya shaƙe shi, za ka jefa min littafi malam, wannan shi ne. Da ya ga ya rikice sai ce kana so? Ya ce sai ya haka, kawo min kogi, sai littafin ya dawo, komai bai taɓa ba. Ya kai ka iya wannan? Sai ce ba wannan za ka tambaya ba, ka yi ilimin da ruwa ba zai iya wanke shi ba. Kakka yi ilimin da in an jefa a ruwa ya wanke, wanda ruwa ba zai iya wanke shi ba. To don Allah zan bi ka sanar da ni. Ce ba ka iya ba. Kai ina ba ka iya. Ce don Allah wallahi zan iya. Ce wallahi ba ka iya ba, zan iya. Ce to in za ka iya, ka je ka ɗau kwalaben giya gobe ka zagaya Bagadaza kana siyar da giya gobe. Ka je ka sayar da giya gobe ka zagaya a gari gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna, ina babban malamin gari ba, ce yawwa. To dan Allah ga ya wani, ce wallahi ba zan gaya ma wani ba, wannan za ka yi. In ka yi wannan za ka iya bina, in ba za ka yi wannan wallahi ba ka iya bina. Ce a malam wallahi ba zan yi wannan ba. Duk karatu na kuma ka lalata min shi a ce na zama mai sai da giya kaza kaza kaza. Ce ɗan kare dama nan nake so ka je. To sai an jima. To ya je gida ya kasa bacci. Shi dai wannan abu da ya gani yana ba shi wani irin ilimi ne ruwa bai wankewa. Kuma ta kaka wannan mutum ya iya jefa littafi a ruwa yanda tawada ce ta riga ta wanke kuma ya fito da shi lafiya kalau. To ga sharaɗin da ya bani, wannan sharaɗin mai wanke. Kafin asuba da ya haɗe, to bari in yi dai duk abin da zai faru ya faru.
Ni dai in dai na bi wannan malamin shi kenan. Shi kenan gari ya waye je saro giya. Ya dora ya soma giya, ga giya, aka ce inna lillahi, ba malama da ba, a ce Allah haƙi ya haukace, ya haukace, Allah sarki ya haukace. Wani suka ce Allah ya tona asirinsa, dama haka yake a ɓoye, ga Allah nan ya tona shi, dama haka yake a ɓoye. Wani suna kuka suna haukace, wani suna Allah ya tona asirinsa, yana ta ji. Shi kenan ya zagaye gari da har yamma ce ba wanda jawa zai siya. Shi kenan ya dawo duk ya riga fatahi ya samu duk gaba ki da ya ji masu tausayi, ya ji masu zagi, ya zo wajen shehi ya to na je na yi abin ni yanzu ma wace za a ƙara gaina da rawani kuma a ce ga mai sai da ya ga ce alhamdulillah yanzu ka dawo asalinka. Duk wa'annan riga ƙarya da ka sassa a jikinka da girman ƙarya da ɓaɓalon na ƙarya, yanzu alhamdulillah duk ka kwashe ka da asalinka, yanzu ka iya zama almadina, yanzu ka shiga hadaran Allah tunda ka dawo asalinka. To yi kenan, to yanzu je ka tuɓe kayanka ka wanke kuma, je ka tuɓe kayanka ka wanke duk gaba ki ɗaya. Ya je tuɓe kayansa ya wanke, yi kenan nan sai fatahi ya same shi, sai da ya zama duk shi ake ji a zamani, duk shi ake ji a zamani duk gaba ki ɗaya, ya san abu. To haka ne, ma'ana dai ko an tafi sai an dawo farkon ne. Tun kana iya jawo karatu, tun kana iya jawo abin ma duk ya gagaru, tun kana iya faɗan ma, tun kana iya ƙarfin ma, tun kana iya guje-gujen ma, duk abin duk ya faru har sai ka dawo duk gaba ki ɗaya. Sai dai asalinka na alastu bi rabbikum, yawma alastu bi rabbikum, wannan dama shine asali, wannan duk daga baya zo, wannan ba zai taba canjawa ba duk gabaki ɗaya. To sai a yi ƙoƙari. To wannan kenan. Wataral arda, za ka ga ƙasa hamidatan yabisatan, tana busasshiya. Fa iza anzalna alaiha alma'a, idan muka saukar da ruwa a kanta, ihtazzat, sai ta raurawa ita ƙasa din, warabat, ta kumbura, shine ta tofu ta kumbura, wa zadar, ta ƙaru. Ƙasa ɗin nan za ka ga ta ƙeƙashe, baka isa ka ko gatari ka tsara sai dai ɗan ƙwarzane ta duka baki ɗaya. To zafi ya yi zafi kenan, bazara ta yi, ikon Allah kuma sai Allah ya saukar da ruwa. To kuma yanzu ya ta kumbura, ta yi taushi, kuma ta ɗaga. Yanzu da an ɗan karta fatanya ma shikenan sai ga ta yi, a kuma a zo a ɓarje ta, kuma a yi noman huɗa ake cewa gurin da za a yi kunya, a yi kunya dai da komai, sannan a zo a yi shuka, sannan a yi kaza. Da ba ruwa aka ce a yi wannan shukan, da wahala ta faru, ba za ma a iya ba duk gaba ki ɗaya. To shikenan sai ga ta tohu, ta ɗagu, wa zadar, ta ƙaru, wa ambatan min kulli zaujin, ta tsirar daga kowane sinfi na abin tsirarwa, bahijin mai ƙayi, kuma sai ga yabanya mai kyau, kuma ta yi kore shar, da kuwa ta bushe, ta yi fatsi duk gaba ki ɗaya. To sai ga ta yi kore shar duk gaba ki ɗaya, har kuma ta yi hatsin, har ta yi kaza kaza, har a girbe, har wata rana karan ya bushe, har ta kuma dawowa babu, ta kuma dawowa babu. Wai to mu ma ai haka ne duk gaba ki ɗaya, hatsin ne duk gaba ki ɗaya. To mai ƙaye zalika.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Zalikal mazkuru, wannan abu da aka ambata ɗin nan, min bada'il khalqi, na daga farkon halittan ubanmu shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ƙasa, da farkon halittar mu daga mani duk baki ɗaya, zuwa raya ƙeƙashewar ƙasa, zuwa zaman ɗan jinjiri da girmansa da komawarsa babu da mutuwarsa ma duk baki ɗaya, zuwa farin ƙasa tana ƙeƙashe a saukar da ruwa a kaza, har zuwa babu ila akiri ihya ila ardi, zuwa ƙarshen raya ƙasa ɗin nan. Bi anna Allah, ai bi sababi, da sababin anna Allah, dan musan Ubangiji, huwal haqu, shine gaskiya, asabitu da'imu, shine tabbatacce, shine matabbaci, tabaraka wa ta'ala. Komai ko babu duk gaba ɗaya, komai dama halitta ne aka yi kuma karewa zai yi duk gaba ɗaya ma. Shi kenan sai mu imani, mu ta la ilaha illallah, mu ma'arifa, kuma ma musamman abin ga yanda yake, musan babu din ma gaba ɗaya. Huwal haqu shine gaskiya. Man khalaqal insana hakaza, Allah da ya halicci wanda ya halicci dan adam haka, wa ahayal arda, ya raya ƙasa haka, ba da mautiha, bayan mutuwarta haka za. To kazalika huwal haq, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa annahu, Ubangiji, yuhyil mauta, shine mai raya matattu.
Man qadara ala ihya'il ardi, wanda ya iya raya ƙasa ɗin nan, qadiru, mai iko ne, ala ihya'il mauta, abu saraya mata. Wannan dai duk mantiki ne ake bawa kafirai wanda suka yi musun tashin kiyama waje Allah. Musulmi da aji ya san wannan duk gaba da mu da abincin ma duk dai haka muke duk gaba ɗaya. Da mu da abincin ma duk dai haka muke gaba ɗaya. Mu ɗin nan idan mun mutu Allah zai raya mu, kuma dama matattu ne ma, mani ne duk baki da Allah ya raya mu. Abincinmu ma matacce ne, bismillah, abincinmu ma matacce ne Allah ya raya shi. Dawa busasshiya an sa ta, an yi kwanan awo ma, an cashe ta, an yi komai, an kwanan awo ma, a matacciya ce wa yanzu ma matacciya ba ce, yanzu ci ma za a yi ku da kuma a je a shuka ta kuma ta ƙara yin rai, ta tohu, ta yi komai, ta kuma dawowa zangarniya, ta kuma dawowa tsaba, ta kuma dawowa matacciyarta. To yanda abincinmu ma haka yake, shi ma matacce ne ake raya shi, mu kuma haka mu ɗin ma duk baki ɗaya ake raya mu duk baki ɗaya. To wannan duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana yadda wannan abu yake. To haka mu ma muke duk baki ɗaya. To mai iko ne ko annahu ala kulli shay'in qadir. To huwa al-haqq, Allah shine gaskiya, ko wa annahu yuhyil mauta, wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai yin wannan kuma mai iko ne akan komai. Huwa qadirun ala kulli shay'in, mai iko ne akan komai.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Wa anna sa'ata, cewa kuma tashin kiyama, atiyatun, mai zuwa ce, la raiba, la shakka, ba ko kwanto, fiha, a cikin ta. Wa anna Allah, cewa Ubangiji kuma ya ba'as, zai tashi, man fil qubur, wanda yake cikin kabari. Tunda kasa an tashi gero, gashi na yayi girma, yayi kaza kaza, to kai ba geron ne dan ka shi kake ci da ma ka rayu. Mu ma kuma duk haka za a tashe mu. Wannan zala aya mai zuwa ta sauka fi Abi Jahal, a cikin Abi Jahal. Me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce?
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wala kitabun Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, shine Abu Jahal ɗin nan da kuma duk wanda ya bi hanyarsa, man yujadil, wanda yake jayayya, kuma jayayya ma fillahi, a cikin Allah, bi gairi ilmin, ba tare da sani ba, wala hudan ma'ahu, ba tare da wani dalili ba da ya kafa. I lallai wannan dalili da ka kawo hankali ya iya karɓa. Ba wani ilimi da yake jayayya, kuma ba wani dalili da ya kawo, wala kitabun munirun, ba wani wahayi na daga karantarwa annabawa wanda yake haskakawa da shi. Yujadilu ta'annuta, yana yin jayayya ne kawai dan ya rikita lamari duk gabaki ɗaya. Jahili ne kawai da rikitawa faƙat wajuhudan da jayayya abin da yake yi kenan. To wannan lalle magana abin tsoro ne. Kaji Allah abin da ya faɗa. Abu Jahil ɗin nan da wanda ya bi hanyarsa yana yin jayayya ba tare da ilimi ba. Ai haka rikici ya faru, bai san abun ba. Bal kazzabu malami hidu bi ilmi, sun karyata abin da ba san iliminsa ba. Kyau kakkai jayayya a cikin abu, kakkai abu, wala taqu ma laysa laka bihi ilm, sai ka san meye wannan abu. Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim, Allah ya saka mata alkhairi, ya ce duk hanyar da ka bi, yi ƙoƙari ka kure ta har ka san ta gaba ɗaya. To duk wanda ya zo da wani abu sai ka san wannan ya shigar da wani abu da babu a ciki, ko ya ƙara ko ya yi kaza. An baka kure ta baka san ta ba, kila ya zo da gaban ka kai ka zo kana rigima ka ce ya zo ma da abin da babu, kuma a cikin hanya take. Shehu ya ce abin da ya sa ya faɗi wannan ne saboda masu tsafin Fir'auna, masu tsafin Fir'auna sun kai ƙarshe cikin tsafi. In dai tsafi za ka zo musu da shi, to sun kai ƙarshe. Da Annabi Musa ya zo da abu sai suka san wannan ba tsafi ba ne, wannan mu'jiza ce, sai suka yi imani. Da ba su kai ƙarshen tsafi ce za su kila wani tsafin da ya fi ƙarfin mu ne. Ai ga Fir'auna da yake wawa ne bai san tsafi ba ko ya ce oh matsafi ne, to sai mun zo ma da tsafin da ya fi naka. Falnaciyar naka bi sihirin misli, za mu zo ma da tsafi irinsa ko ma wanda ya fi naka. Kaga bai san tsafi ba, shi bai san tsafi ba. Amma su da ike a dama shugaban nasu da makaho ne, to da suka zuzzuba duk gaba ki ɗaya, Annabi Musa da kira ya ce ya ake ciki ne, Ai duk sandar, duk mun cinye ta, duk ta cinye abin da muka sa. Ta cinye, eh. To ya aka yi? Ai ya kama ta, ta dawo sanda. Yace aje a karɓo min sanda. Aka karɓo, ya shafa, ya ji bata wani ɗaga ko ina ba. Yace a wannan ba wannan duk abin da muka karanta babu irin wannan, ba tsafi ba ne. To kyau, duk hanyar da za ka bi ka yi ƙoƙari ka ƙure ta. Duk hanyar da ka bi ka yi ƙoƙari ka ƙure ta don ka san wa yanzu kana da ilimi kenan a kanta. To yanzu da mutum ya faɗi abu ya ka san da gaske yake ko ka san inda ya ɓata, ka san inda ya ɓata ba. To yanzu shi Abu Jahil ɗin nan yana rigima ba ilimi, ɗaya kenan. Wala hudan ma'ahu, ba wani shirya tare da shi, dalilai. Ba sani, amma dai ga dalili, an ce kaza shine kaza, an ce kaza shine kaza, kaza kaza. Yanzu kuma mantiki abu na hankali, hankali zai nuna kaza kaza. To wannan ma babu. Wala kitabu, ba wani shiryawa ta annabawa kuma ba wani nassi na Qur'ani. Yau wannan rufaffe ya za a kai da shi? Imamu Shafi, Allah ya saka mata alheri, yana cewa ban taba jayayya da wani malami ba, wani malami bai zo ya ja ya tsokane ni wanda sai mun dan tattauna akan ilimi ba, sai na rinjayi wannan malamin, sai na zama ni ne nasara. Duk da a zuciyata da imani na ina roƙon Allah, Allah ka ɗora malamin nan a kaina, ji Imamu Shafi. Duk da ni addu'a nake, Allah ka ɗora malamin nan ya zama shi ya nasara a kaina, amma kuma ni zan nasara saboda malami ne, ya san karatu. Kuma ma'anan malami, an ce ma malami ma'ana adali ne, yana da adalci. In ka kawo ma karatu zai ce karatu ne, kuma ya san hujja, ya san rajiha da marjuha, ya san hujjar da ake ɗora ta akan waccan hujja. I yanzu abin da ya kama hujja ce, amma ka je ka ɗauko ma wata hujja ba, ya san malamai sun ce taka ɗin nan ita ake ɗorawa akan tasa. Kaga malami ne kuma adali, kuma gaskiya ike so. To yanzu wannan in ya ga gaskiya ya Imam Shafi ya ce ko ina addu'a a zuciyarta, ina addu'a Allah ya sa shi zai rinjaye Allah, amma kuma shi ya san gaskiya kuma adali ne, ya san karatu, sai a wallahi ka yi nasara, kai ne kaza kaza. Yace amma in jahili ya tsokano ni na tsaya na kula shi, shi yake nasara a kaina, saboda duk abin da ya ga to me ka kawo kenan, mu ba ruwanmu da wannan, yau mun san me to kaga yanzu wannan waye ce ka tsaya ka kula shi ma, ai ka gudu, kai abin da za ka kawo bai sani ba. Kuma kila yan amshin shata ma suna nan a bayansa, jahilai duk tare da ya wauta a ce oh ya yi shi ne mai gaskiya, shi ne mai gaskiya, yana ƙara toro ko yana zaton wani abu yake faɗa. Ya kace to Allah ya ba ku haƙuri, wallahi kun yi nasara, kaza kaza. Wai da dila, kasan dila ana ce man mai ilimi kuma ana ce man mai wayo. Da dila, dila sarkin wayo, ma'ana yana da ilimi, yana da hankali. Da jaki suna tafiya, sai suka ga baba, shi baba ana ce man rabi'i abu, shi baba kowane lokaci kore ne shar. Sai dila ya ce kai baban na yayi kyau, koren sai yana burge ni. Sai jaki ya ce ka ga abun yalo ruwan hoda, ka ce kore. Yanzu wannan ne ruwan hoda? Kore ce ruwan hoda ne. Aka yi ta jayayya. Ce to mu tafi mu je alkali, a tafi wajen sarki ya raba mu. Aka zo wajen zaki, lafiya dila da jaki lafiya? A'a, jayayya muka yi, ni na ce baba kore ne, shi ya ce ja ne ko ku abu. Zaki ya ce kai jaki haka aka yi ce haka. Sai ya ce jaki kai kai nasara, a kama dila ɗin a kai shi kurkuku shekara ɗaya, a ɗaure min shi shekara ɗaya. Aka buge dila aka ɗaure shekara ɗaya. Jaki ko zaki ya girmama shi ya ce je ka kai nasara, tafi kai kai nasara. Sai da dila ya shekara ɗaya sannan ya fito, aka yafe masa. Ya ce da Allah ina so a maida ni wajen sarki. Aka dawo da shi wajen, ya ce dan Allah sarki ina son tambaye ka, dan Allah shi ganyen baban na wannan iri ne? Ya ce kore ne ma. Ya ce ai haka na faɗa. Ya ce ai ba na ɗaure ka dan ka faɗi gaskiya ba, na ɗaure ka saboda ka yi jayayya da jaki. Me ya kai ka jayayya da jaki? Shi kenan abin da ya sa na ɗaure ka. Da yawa wanda ya dace a bubbuge sa a ɗaure su saboda sun yi jayayya da jaki. Shi kenan abin da ya sa na ɗaure ka kenan, amma ba idan ka yi ka to Abu Jahil kenan ja.
Gashi yana jayayya da manzo Allah sallallahu alaihi akan Allah kuma ma ba ma wai akan ma abin duniya ba, shi bai san Allah ba, ba wata ma'arifa, ba ma'arifa, ba ilimin zahirin, ba ma'arifa ilimin baɗin, ba ilimin zahirin duk gaba gida, ba bin shari'a din duk gaba. To ina zaka hira da mutum cikin Allah ko kaza kaza, zahiri ma bai sani ba, ina za a tafi kuma ba ni bari a tafi Allah zancen an rasa ɗin nan duk gaba gida. Ai duk wanda ka gaba ya ce zai jaya da wani ma a cikin lamarin Allah ko shi ya nuna ma'ari, ai kyau a bige shi, hukuma ta bige ta jefa shi a hukun shekara guda irin na zaki duk gaba gida. To duk yana yin jayayya da mu ba wannan duk gabaki ɗaya.
ثاني إدفي.
Ya karkatar da kansa kuma dan girman kai, kuma ya juya, kuma ya juya wuyansa, ya juya wuya kuma dan girman kai, ya shine lawiyan unuqahu, yana juya wuyansa takabburan dan girman kai, anil imani, ga barin imani. In an kafa ma hujja din kuma an nuna ma shi bai san komai, to kuma fada ya tashi, ya zaka ce mun jahili, ya zaka ce ban san komai, kuma bai san komai din ba, shikenan faɗa sai ya tashi.
ليضل عن سبيل الله.
Yana yin wannan ne don ya batar da tafarkin Allah, li yudilla nasa, don ya batar da mutane an dinihi, ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala.
له في الدنيا خزي.
Azabun, azaba ta tabbata a gare shi fi duniya, a nan duniya, fa kutila yawma Badar, sai ku aka kashe shi ranar Badar, kaga azaba ta tabbata a gare shi.
ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Azab alhari, za mu ɗanɗana masa ranar tashin kiyama kuma azabar wuta, al-ihraq, konewa, bin nari, da wuta. Wa yuqalu lahu, bayan yana cin wutan kuma a ce da shi:
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika, wannan abu da ya same ka, bima qaddamat yadaka, da abin da hannayenka ta gabata ne, qaddamar ta gabata shi. Abara anhu bihima, an fassara abin da yayi da hannaye, duna gairihima, banda ba a ce bima qaddamar rijlaka ba ko uzunaka ko kaza kaza, aka ce yadaka, domin li'anna aksar al-af'ali, domin mafi yawan ayyuka, tuzawulu bihima, da hannaye ake, sai aka ce ai ma'ana abin da ka aikata kai gaba ɗayanka duk gaba ki ɗaya. Wa anna Allah, Ubangiji kuma, laysa bi zallami, ai ba mai yawan zalunci ba, ba bi zulmin, ba mai zalunci ne ba ne, lil abidi, ga bayansa duk gaba ki ɗaya. Fa yu'azibuhum, bare a ce Allah ya azabtar da su, bi gairi zambin, ba tare da zunubi ba.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Ala har akwai daga cikin mutane manyan abudullah, wanda yake bautawa Allah ala harfin, abu sa gefe, bai kutsa cikin addinin ba, ya bai a shi yana gefe, cewa mun ga da kyau mu shiga, in ba haka ba dama a gefe muke. A kutsa cikin tsakiya in ma za ka iya shiga ƙarshe, har a ce ma mahaukaci, ai wani mahaukaci ne a cikin bin Allahnsa, ai wani anuminu kama amana sufaha, yanzu ma imani irin da mahaukata wawaye wayannan suka to kai za ka ci riba, kai za ka ce in dai ka san abin nan gaskiya ne kuma na Allah, faɗa can ƙarshe. Amma ba wani ka ce bari in tsaya gefe gefe, ai muna gefe gefe, in mun ga ta yi, kai baka imani da abin ba kenan. Ai faɗa can ƙarshe duka baki da haka, udkhulu fi salmi kafa, a shiga can ciki. To akwai daga mutane wanda yake bautawa Allah ko ala harfin, abu sa gefe, kaman harfin jabali, gaba, gabar abu. To gaba ko dama hadari ce, wata rana gaba ta kai dama kai ne a gefe, to kai zai fara cankowa na can ciki ba san ma me ake yi ba ko. To so ake yi ka shiga duk baki da. Nazala, wannan ya sauka fi ba'd al-a'rabi, ga ba'adin larabawan ƙauye. Kanu iza aslama, sun kasance idan suka musulunta, wa iza aslama wahidun minhu, idan ɗaya daga cikin su ya musulunta, wa waladat zawjatuhu, da karɓar musuluncin nan nasa shikenan sai matarsa ta haihu gulaman, ɗa namiji. Sai ta wa atanuhu, jakinsa kuma ko dokinsa kuma suka haifi muhura, ɗa. Ƙala, sai ya ce haza dinin hasanun, wa kai wannan addini ne mai kyau mai albarka, mai albarka, kai wannan addini ne mai kyau. Wai za ka na gaira zalika, in ko ba haka ba, daga shigarsa addinin a ce ɗan san ma ya mutu, ko wani abu ya mutu, wannan bakin addini wanda ba alheri a ciki, daga farawa ma bala'i ya fara sauka. Ba a gwada, ba a yin irin wannan gwaji da abun gaskiya, ka bi abu don Allah kawai. Amma ba wai yanzu da na shiga wannan lamari na ga na yi maya maya ba, to ka kaɗe, sai Allah diya ƙwace ma ya gani. Ko yanzu da na shiga wannan lamarin ma duk shi duk sai ma abubuwa duk suka rikice. To wannan ma ya fi sunna Allah Tabaraka wa ta'ala, dan Allah ya gwada, dan Allah ya gwada kai ga imaninka.
Kuma ka san ka shiga abin ne dan zatin Allah, ba dan kaza ba ma. Kai dan ma ka taimaki galibi ma wanda ya shiga hanyar gaskiya, ai shi yake ba da nasa ma, yake taimaki gaskiya ma, sai ya dawo ba kuma. Sai na Abubakar ne, sai da Khadija attajira kasaitacciyar mai kuɗi da ta dawo ba ta da komai. Duk a lokacin da aka haɗe wa annabi kai sallallahu alaihi wasallama, aka tara su a shibi Abi Ɗalib ɗin nan, duk dukiyarta a nan ta ciyar da ita. Amma ta yi asara wajen Allah? Ba ta yi asara wajen Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko yana gaishe ta. Kuma la kamar yadda muka faɗa karatunmu yau, duniya gidan Khadija ake ta faɗa wa sharifai, a ce Ahlul Baiti ga sunan, baiti Khadija, Ahlul Baiti, yan ɗakin Khadija, gidanta gashi nan ake ta faɗa. Sannan lahira ma haka za a dinga faɗa gidan Khadija, baitun min qasabin, gidan lu'ulu'u. Ƙasaitaccen mai kuɗi ne yanzu ko hukuma suna da za su iya sakace dutse su yi gida. Ba kowane mai kuɗi ne yake iya sakace dutse a ce ya babake dutse ya yi gida, irin wannan abu da ake gani a fina-finai, ba kowa yake wannan ba. To haka Khadija za a yi mata ita gidanta na aljanna, diamond, a cikin diamond aka sakace aka yi mata gidanta a gaba. Gidan ake kowane ɗan aljanna gidan Khadija yake faɗa. Sabida me? Sabida ita ta ciyar da komanta cikin musulunci da annabin musulunci. Haka sai na Abubakar kuɗi ne da shi wajen zinare nawa, sai da kuɗin nan ya ƙare ga baki ɗaya. Amma Allah ya ce wallahi zan ta bashi, sai ya ce ya yarda. Sai ya ce wani kuɗin ya ƙare ba wai shikenan kayi asara ba. Girman ka yana nan a wajen musulmi, girman ka yana nan a wajen mai inda ba butulu ba, girman ka yana nan a wajen wanda ka ciyar da kuɗin nan duk ga baki ɗaya. Yanzu Abubakar ko me ake yi shi daban ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masallatai an yi hanyoyi da manzala ce a toshe hanyar kowa sai ta Abubakar. Da komai dai a ce saboda yayi Allah ya karɓa, Allah ya kaza kaza, kuma musulmi su gyara shi da komai kuma ya ji wannan. To wannan galibi ma mai bin shirya ai haka yake. Lokacin da mutanen Madina suka yi mubaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo, wannan bin Ma'rur abin da ya ce ku tsaya ku ji fa kai abin da zai faru. In kuka ce fa annabi ya dawo cikin ku, ma'ana za ku yaƙi duniya gaba ɗaya kenan. Duk duniya za ta juya muku garkuwa, ma'ana za ta juya muku baya, ma'ana manyan ku za su mutu, za a yi ta buga yaƙi kuma manyan ku su mutu, ma'ana dukiyoyin ku za su ƙare. Kar ku ce ran da aka fara abu ku ce ba ku sani ba. Don haka bari in gaya muku kuru-kuru ku ji. Suka ce mun yarda ya Rasulallah, mun yarda. To idan muka yi haka me ladanmu? Manzo Allah sallallahu alaihi aljanna. To idan zaka bi addini, idan zaka bi lamarin Allah, ka bi shi dan zatin Allah. Kai kake so ma Allah ya baka, duk haka ne a zuciyarmu ko kai kake so ma Allah ya baka ka ciyar cikin addinin nan. Kuma a iya talaucin naka zaka fara, kakka ce a sai na yi kuɗi, wa minhum man ahada Allah la inna atina min fadli la nasaddaqanna. Ko kakka ce sai na yi kuɗin zai an fara kana talaka, fara kana, in ba haka ba ko kayan ba za ka iya ba. Dan kayi kuɗin iyali sun ƙaru, abubuwa sun ƙaru, ba za ka iya ba. Amma kana dai na ƙosan dai na kaza ɗin nan ka kunkunta ka bawa Allah duk ga baki ɗaya, duk ga to shikenan. To sai ka saba, sai ka saba, sai ka saba, sai ka saba, Allah ya dora ma aka haka. Amma an kace wai za ka gwada addini ko za ka gwada wani lamarin addini da cewa yanzu zan yi arashi da na karɓi abin nan, yaya zan gani, na ci gaba ko na to ka kaɗe, Allah ma zai gwada ka duk gaba ki ɗaya, duk gaba. To shine wannan. To in matarsa ta haihu, dokinsa ya haihu, ka ce kai wannan addini mai kyau ne. Amma da ya ga wani wannan ce ga wannan addini da sai kuma sai a fita. To shine manyan Abdullah ala harfin. Akwai daga mutane manyan Abdullah wanda yake bauta Allah ala harfin, ala shakkin, abu sakokonto fi ibadati, cikin ibadarsa. Fa in asabahu khairun.
Fa in asabahu khairun itma'anna bi.
Nidma annabi fa in asabahu khairun, idan alheri ya same shi, sihatun lafiya, wa salamatun fi nafsi, da lafiya dai a cikin kansa, wa malihi, da dukiyansa, idma annabi a kuma sai ya nutsu, kai wannan lalle addinin gaskiya ne, gashi mun soma samun kaza, mun soma samun kaza. To
Wa in asabatu fitnatu inqalaba ala wajhihi.
ala wa in asabatu fitnatun, idan kuma mihinatun, jarraba daga Allah ta same shi, wasu kumun da rashin lafiya kuma aka jarraba kuma duk ma abun ya kare ma ga wasu kuma Allah ka kiyaye mu da rashin lafiya kuma fi nafsi cikin kansa, wa mali da dukiyansa, in kalaba ala sai ya koma kafircinsa, sai ya juya baya, shikenan.
Raja ilal kufur, sai ya koma kafircinsa.
خسر الدنيا والآخرة.
Wannan yayi asarar duniya da lahira, bi fawati ma amluhu minha, wato da tserewar abin da ya gure a cikin duniyan duk gaba ki ko walakirati da lahira, bil kufur da kafirci, kuma ya je ya shiga wuta.
ذلك هو الخسران المبين.
Wannan shine tabewa wato mubinin mabayyani a sarari. Da gashi ya zo ya kama hanya Allah kamar kirki, yanzu kuma gashi ya zama su musulmi yan uwansa na duniya su dinga ce mai yayi ridda, ka gan shi nan da ya bi fa, a kuma ya kaza kaza, bai sha ba a duniya, kuma lahira dama Allah na jiransa duk gaba ki da. To wannan shine tabewa mabayyani.
يدعو من دون الله ما لا يضره
wala yanfa'u. Yad'u, sai kaga yana ya abudu, yana bauta min dunillahi, koma bayan Allah, mina sanami, na daga gunki, ma la yadurruhu, abin da ba zai cuce shi ba, illan ya abudu, in bai bauta gunkin nan ba, gunkin nan ba zai cuce shi ba, amma bai bauta Allah ba yaya? Akwai wuta ko? Wa ma la yanfa'u, da abin da zai amfane shi ba zai amfane shi ba, in abadahu, in ya bauta masa. Wato abin da zaka dinga yin tunani, sai kai haƙuri da masifa. Allah kai mana mai kyau. Da kana cikin lamarin da baka cikin lamarin, Allah mai iko ne ya jarrabe ka. Kai yanzu da kake cewa saboda ina bin Allah ne shi yasa mutane suna ƙi na, mutane suna ka, to akwai wani yana nan bai san ma abin da kake kai ba, baya bin halamar Allah, ya kuɓuta shi? Ai bai kuɓuta ba. To ashe dai ba kuɓuta din, to gwara zauna ma a cikin bin Allah. Kai kana in takunu ta'lamuna fa innahu ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la. In kuna jin zafi, in ji Allah, raɗaɗi, su ma kafiran suna jin zafi, ku kuma kuna ƙauna a wajen Allah abin da su ba sa ƙauna da ba su da wannan. Kuna cewa mun je lahira za mu shiga aljanna, to kai da ka san za ka shiga aljanna, ai ba komai, sai masifa ta yi sanyi a cikin zuciyarka. Shi ba kafiri na zan wata aljanna duk gaba ke wa ya san ina za shi? Ba haka kuma daga cikin ma ya san ina za shi, kai ka san inda za ka. To kai da ka san inda za ka, kai da aka biya ka kuɗin goro, ka samu ma'arifa, ka samu yaƙini, ka samu tabbata duniya da lahira. In ka san ka dace ɗin nan, Allah ya sa mu dace. To Allah ka san ka dace ɗin nan, to kuma wace masifa ce za ta wahalar da kai? Ai sai dai haƙuri ka. To shi ko wani duk a hargitse yake, bai san ma duk kaza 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 ba, to kuma bata bar shi ba duk gaba gida. To ma'ana ma in kai kuɗi a tashin hankali kake, in baka da kuɗin ma a tashin hankali kake. Ba gwara ka zama kana da shi a cikin tashin hankalin ba da ka zama kuma ga tashin hankalin ga babu. Wai abin da ake faɗa kenan. To kar dan mutum yana cikin bin Allah ya juya ko kaza kaza, zuciyarsa ta yi rauni, ya dinga ganin ai ba, a'a, sai ya duba, ai ko baya ciki din ma zai iya shan wuya haka. To gwara ma yana ciki yana bin Allah. Daga Hausa suna in baka sharar masallaci ba, ka yi sharar kasuwa, ai dai duk shara ce ko? To ba ka zo kai wannan ta Allah ɗin nan duk gabaki ɗaya. To
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan shine wato bata mai nisa, ibadatu man la yanfa'u, bautawa abin da bai amfanarwa, wala yadurru, bai cutarwa, huwa dalalul ba'id, shine ne bata mai nisa ko bata mai nisa, mutum ya bauta abin da bai amfanarwa bai abu. Kaga Rabbul Izzati, Ubangiji, ai dole mu bauta masa, shi ya halice maka kaza, amma kuma ga alƙawarruka da ya mana, zan ba ku kaza, ni nake ba ku kaza ne, shi da ya halice mu ma sai dai dan shafa mana zuma a baki tukun da kaza kaza, amma mutum ya je ya ta bauta abin da ba wani riba a ciki ba kaza kaza, ai kaga wannan shine bata mai nisa.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه.
Yana kiran laman darruhu, wanda cutarsa bi ibadati, cikin ibadar tasa, a karabu, ita tafi kusanci, min naf'ihi, daga amfaninsa. Bal dararu fi ibadati, cuta a cikin bautawa gunkin, a karabu, shi tafi amfani, minan nafi, na daga bauta. Yana daga wauta mutum yana bautawa gunki, ya je ya jawo ɗansa da ya haifa na cikinsa, kaga ya zo ya yanka gunkin nan. Ai kaga yanzu cutar ta fi abu kaza kaza, ko abubuwa dai ga sunan na kazanta duk gabaki ɗaya da suke yi duk gabaki ɗaya. To labisal
لبئس المولى ولبئس العشير.
Labisal maula, tir da annasiru mataimaki, in kace gunki ne zai taimake ka, tir da wannan ba. Wa labisal ashiru, tir da aboki, in kace gunki ne abokinka, duk wannan. Amma Allah tabaraka ta shine mataimakinka, Allah tabaraka ta shine abokin tafiyarka duk gabaki ɗaya. To wannan aya bata nuna dan ka abokanci wani bawan Allah ko ka abokanci annabi ko ka shi ma an ma hukuncin gunki ba, wannan an haɗi, ba haka ake nufi ba. Ana nufin Gunki ne gashi. Amma idan ka zo hadaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga da sahabbai suka so manzo Allah, suka abokance shi, suke sansa duniya da lahira. Kowa zai tafi lahira ma bai ji tsoro, yana cewa zan je in tarar da manzo Allah da abokai duka baki da yadda suke soyayya tsakaninsu dan zatin Allah. Wannan ba shi ake nufi ba. Mutum ya ce dan kana bin wani bawan Allah ko kana bin wani shi, kai ma ka bi gunki, bai cuta. Ai shi da kansa ya san ƙarya ne wannan mutum, yana cutarwa, yana amfanarwa duk baki ɗaya. Kaf man yakafullah wa khaf man la yakafullah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah li du'a'i, saboda addu'arsa. In ya karanto ma wata addu'ar sai an tauna ma ruwa. Ya cuce ka ba bai cuce ka ba? Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ya ga Yusuf alaihi salam zuwa ga sarkin Misra, ko gaisuwa babu. Mu 'ya'yan gidan annabta ne, Allah ya jarrabe mu da bala'i. Babana Ibrahim, kakana Ibrahim an jefa shi a wuta, kakana Ishaqu an nemi yanka shi, ni kuma ina da wani ɗa da nake so, aka fita aka ce wai kura ta cinye kaza kaza. Ƙaninsa nake jin daɗi da shi, kai kuma ka riƙe ka ce ya ma sata. Mu 'ya'yan gidan annabta ba ma sata. Faɗi wani abin da ya sarki ba wannan ba. To wallahi ka sako min ɗana, zan ma addu'a mulki ya dawwama a wajen ka har abada. Amma wallahi in ka ki zan ma addu'a sai ta samu hajji kanka na hawa bakwai. Ai na Annabi Yusuf ya ce ana Yusuf, kai ni ne Yusuf. Kan baba ya addu'a, zan ma addu'a sai ta samu jikanka har na hawa bakwai. A'udhu billahi. To kaga bawan Allah yana amfanarwa duk gaba ki daga gashi. In ka bi bawan Allah za ka amfana. Kare ma ya ba Ashabul Kahfi bayan Allah ga yana sun amfane shi gaba ɗaya. Qur'ani mai tsarki ɗin nan littafin Allah, amma ga sunansa nan muna ta ibada da shi sau uku, muna ta ibada da shi saboda ya bi bayan Allah. Ba wannan ake nufi ba, lalata karatu ne da jujjuya karatu duk gaba ki ɗaya. Ai kai da kanka ka san meye gunki, kai da kanka ka san meye mutum dan adam ne kaza, ba wannan ake nufi ba. To aboki ya mugusta idan ya zama gunki ne.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ka'ida Allah kenan tabaraka wa ta'ala. In ya faɗi kafirai, ya faɗi kafirai, ya faɗi miyagu, kuma ya san zuciya kuma duk, kuma sai ya faɗo masu daɗi. Haka dai lamarin Allah yake. Na daɗi, jalala da jamala duk in an faɗa, kowanne matsayinsa yana nan, dan duk akai kamala duk gabaki da ibratun ta samu, izina din ta samu. To inna Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yudkilul ladzina amanu, inna Allah Ubangiji yudkilul ladzina amanu zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi aiki managarci na daga farulloli da nafiloli, Allah zai shigar da su jannatin aljannatai tajrimin tahti halan haru da koramai suke gudana a ƙarƙashin aljannatai ɗin nan. Yadda kaga duk an yi fayis ɗin famfo gashi nan a cikin ɗakinka, a cikin banɗakinka, a cikin kaza kaza kaza. To haka na aljanna shi ya fi haka ma, dan yanzu ba wani fayis kuma akan shimfiɗa ka wanda kuma sai dai kamar akan shi na aljanna ga ruwan yana gudu akan gadon naka, ƙoramar zuman tana gudu, ƙoramar nonon tana gudu, ƙoramar giya tana a bata ɓata ba shimfiɗa ba, bata kuma taɓa ka ba kai kuma gabaki ɗaya. Diga inda zaka taɓa ta ma ya ta goce waje ɗaya, kamar yadda zaka taɓa zabaku mercury ɗin nan yanzu in ka taɓa shi sai ya goce, ba zai shafi hannunka ba, zai kuma ya baka hanya. To haka duk abin yake, a tare ake kwanciya, a tare ake komai, wai ma dan kakka wahala duk gabaki ɗaya. Allah ya ba mu albarkar shehu mushe ma dan da ana faɗa ya ce ku ga yau mana dai dan mi ta aikin, ku ga yau mana aljannan da dai. To kaji aljannan da take.
إن الله يفعل ما يريد.
Ya fa'alu ma yurid. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana aikata abin da ya so min ikrami man yudi'uhu, na daga girmama mai bin sa ko wa ihanati da wulaƙanta manya asihi wanda yake saba masa. Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji mai girma ɗaukaka yudkilul mu'min zai shigar da mu'minai aljannata aljanna. Ja'alana Allahu minhu, Allah ya sanya mu a cikin ta. Inna Allah yaf'alu ma yuridu min ikrami man yudi'uhu, in daga girma mai bin sa wa ihanati man ya'sihi da wato wulaƙanta wanda yake saban sa.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Ma man kana yazunnu, duk mai zaton Allah yansurahu Allah, wai Allah ba zai taimaki Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam daga kafirai. Duk mai zaton Allah ba zai taimaki Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Man kana yazunnu anna Allah Tabaraka wa ta'ala ko la yansuru Muhammadan, ba zai taimaki Annabi Muhammadu ba, wannan damirin sa ne Annabi Muhammad, ka san shi ba a faɗan sa sallallahu alaihi wasallam, ba a faɗan sa, girma ne da shi duka baki ɗaya. Iyayenmu da masu Kunya duk gaba ɗan fari ba za a faɗe shi ba, sai dai a dinga shi, sai dai a faɗi lamirinsa shi duk gaba ki ɗaya. Ko wani abu ake shi wai ba za a bashi ma duk gaba ki ɗaya, saboda wai kunya ake ji duk gaba ki ɗaya. To ma'ana kuma a nan soyayya take. Allah bai haifa ba tabaraka wa ta'ala, amma ya nuna mana girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi kuma ku awwal abidi ne, har yau da mai farkon mai bauta ne, mai bauta ne na farko ko da haka ko faɗa sama ba a yi sallah. Amma kana yanzu na Allah yansurahu Allah, duk mai zaton Allah bai taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi duniya, a nan duniya, wal akhirati da lahira, to ya sha ƙarya. Allah zai taimaki Annabi Muhammadu. Shi kan yanzu abin da ya rage masa, falyamdud bi sababin ila sai ya je ya daura igiya a silin din gidansa, ya je ya daura igiya a azara tumban gidansa ko falyamdud bi sababin, ya je ya daura igiya, ya mika igiya ila, ya mudda hablan, ya je ya mika igiya dawilan mai tsawo ila sama, zuwa rufin gidansa, ba wai sama wancan ba, ba wata igiyar za ka kai ta je sama ko, ya je ya daura wa azaran gidansa, ko ya daura wa fanka, ko ya daura wa tumba dai igiya, ai sakafi baiti, ai rufin gidansa, ya shuddu hufi, ya je ya daura igiya a nan, wa fi unuki, sannan ya zo ya daura wuyansa ya shaƙe ya mutu, sai na taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma yana taimaki mutanen magadan Annabi Muhammadu. Kullum Annabi Muhammadu shine da nasara, Allah ya taimake shi. Suratul Anbiya ƙarshen ta dama ta kamar yadda muka faɗa, duk manzo Allah ya yi musu wato kashafi, ya gaya wa kafiran, kuma ya yi addu'a wa qur rabbi hukum baini wa baina, to hukum bil haqq. To duk manzo Allah ya yi wannan addu'a duk gaba gida. To Allah ya yi haka, Allah ya taimake shi Badar, Allah ya taimake duk da an kore shi, Allah ya taimake kaza kaza, su kuma suka dinga karewa, suka dinga har fatuhu Makkata ya zo duk gaba gida suka bi, to duk gaba gida. To haka wannan take ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka take ga magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wata rana da za su yi ƙasa ko lamarin ya ƙasa, in sun yi iya ƙarfinsu, Allah ya tafi da su ya je ya biya su, kila Allah ya zo da wanda ya fi su ƙarfi ma da tashe ka ce ma ina ma na bar su, ina ma na bar su. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sa jibi sai na Abubakar ya zo da ƙarfinsa da kaza, sahabbai suna cewa da muna ganin rauni irin na sayyidina Abubakar ɗin nan, mai kuka, mai shi sai kuka sai kaza ka, an ce ma a sai sallah, sai da Aisha ta ce ka san fa kuka zai ta yi, ba zai iya komai ba. Sa Umar kaza kaza, ya ce ni dai shi nace a sa, ni dai shi nace a sa. Yace wallahi ba za a sa babana ba, a je a dinga cewa babana yana da shu'umi, shine farko wanda ya tsaya a wajenka, kai ka mutu, don Allah don Annabi ka sa wani. Yace ku fa ƴan uwan Yusufa ne, sai sa bakin ciki, ni dai ga abin da na sa duk gaba ki da ita abin da zai gani da ba. Amma sai ga sai na Abubakar da ya ɗaukar lifanci, malam wai ko shi ne, wai ko shi ne ɗin nan daga ya gashi ma yana gaya wa sai na Umar baka gana jabbarun fil jahiliya kawwarun fil islam, kai kana da ƙarfi a jahiliya amma rago ne kai yanzu. Wai sai na Umar ne rago, sai na Abubakar yake gaya masa. To da tafiyar sai na Abubakar shekara biyun nan kuwa, ai fa kuma Umar da ya zo kuma abun kuma sai da ma addinin ma ya game duniya duk gaba ki ɗaya, duk gaba ki ɗaya. Sai na Usman ya zo kuma aka hauro Afirka ma duk gaba ki ɗaya. To haka dai aka dinga tafiya. Kaga yanzu masu jiran ma manzo Allah da sun sani ma su bashi, su ce ta zama manzo Allah yana da sanyin hali haka zai ta jan su dai a hankula. Wallahi duk abin da ake so akwai girmama Ka'aba ɗin a ciki, zambi zan yi kaza kaza, ya dinga bi a hankula, ya dinga bi. Amma su kalifofi babu za su kaza. To duk wanda yake ganin Allah bai taimaki manzo Allah ba, to Allah zai taimake shi. Shi yanzu ba abin da ya rage masa sai je ya daura igiya a silin, sai je ya daura igiya a silin, sannan kuma ya daure ta a wuyansa. Saƙafi baiti wa ya shuddu fi wa fi unuki, kuma ya zo ya daura ta a wuyansa. Sun mali ya kaɗa, sannan ya tsalle ya faɗo. In wani abu ya taka ba Allah ya kiyaye ba, haka wanda ake ratayewa haka suke yi ba, sannan kuma ya faɗa wani abu ko ya shaƙe kansa ne bi hablin ko hatta ya mutu, har ya mutu. In kana la yara ma ya suru, in dai yana ganin abin da bai farin cika ma ciki fi hazin fi ilata a cikin wannan aiki.
Huwa la yara ma yasu, to har abada ba zai ga abin da zai faranta masa ba. Har abada Allah zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har abada, har abada Allah zai taimaki mataimaka manzon Allah. Allahumma ja'alna minhum. In arada an yakhzila Allah Muhammad, in yana so Allah ya kawar da manzon, to ba zai yi ba, shi dai sai dai ya mutu da bakin ciki. Fal yanzur, ya duba, hal yuzhibanna kaiduhu, mugun tanadinsa, min adami nusrati mu, hatta yanda shi dai duk abin da zai yi dan kar manzo Allah ya ci nasara, ko zai ce zai tafiyar da ma ya gizo abin da yake bata mara ɗin nan, ba zai yiwu ba. Nasara ce da za ta yi ta tafiya. To
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Wakazalika misal inzali na ayati sabiqati, irin yadda muka saukar da wayannan ayoyi da suka shige ko na daga annaba ko anzalnahu, muka saukar da alqur'ana, qur'ani, ayatin, ayoyi ne, bayyinatin, zahiratin, a sarari ga sunan. Wa anna Allah, Ubangiji, ya hadi man yuridu, yana shiryar da wanda ya so, hudahu, shiriyansa. Allah ka shiryar da mu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi yake shiryar da wanda ya so shiryarsa. To innal ladzina hadu, innal ladzina amanu, wayanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallazina hadu, da wayanda suka yi addinin yahudanci, humul yahudu, su ne na Yahudawa, wasabina, da fegan wayanda ba su ma da addini, su ne sabi'awa, wanda ma duk ba su yarda da wani addini ba, sai duk shiryawan malamai ce kaza kaza kaza, su dai ba ruwansu da addini. Wato ikon Allah, gwara ma ka ba addini, gwara ma ka ba hanyar bawan Allah. Ko ka ce ba za ka bi addinin musuluncin nan ba, ba za ka bi kirista ba, za ka bi kaza kaza din ba, sai ka je ka kago wa kanka hanyar shaidan, kai da kanka da kanka. Yanzu fegan ɗin nan da ake cewa fegan wanda ba su yarda da addini ba, ba ruwansu da addini. To in kaga su kuma addinin da suke bi na kazanta, na shaidan, na gwara ma su yi addini da ladabin da suke wa shaidan, da jinin da suke ba shaidan da kaza, gwara ma su yi addini. Haka yanzu wanda zai ce shi ba zai bi bayan Allah ba, a zo a yi ta wannan duddukawa, a yi ta wulaƙanta kai, dai ya je dai ya bi shaidan dai, sai ya bi wani da bai kai darajar bayan Allah ba, ba zai samu komai ba, kuma ladabin da yake masa ko muridan ma ba za su yi ba, ba su kaza kaza ba. To gwara ma kai da Allah ya baka kai ɗin nan, ka gode wa Allah, ka riƙe da kyau. Ko ka san duk wanda ya ci ma ba ruwansa da shi bai yadda ba, ba burga ba ce. Dole da ɗan adam ba zai taɓa yadda ya zama sakaka haka ba, ko dujal sai ya bi duk gaba ki ɗaya. To kai da Allah ya sa kake bin mahadi kuma sai ka gode wa Allah duk gaba ki ɗaya. In ba haka ba, in ka bi shi ne sai kun je kunne da aka sufaye suke da wata ka'ida, man lalahu shekun fa shaydanu shekun. Duk wanda ba shi da wanda zai bi, to shaidan sai ya bi wata hanya ta shaidan duk gaba ki da su ne wannan yan asiri da yan waye da ake cewa da ya bi shehi, ya bi na Allah, ya bi manzo Allah, ko ba su ne wa'annan yan shaidanci da sun na duniya da sun ki yarda da addinatai, su ba sa musulunci, su ba sa kiristanci, ba sa yahudu, ba sa gowa, ya kaga suna nan kan wani shaidanci da suke yi duk gaba ki. Ba wani wanda zai ce yana zaune kawai kaza kaza, ko shi dan ba wani mai hutu, ba wani wanda zai ce kaza kaza, dole ya kabu wani. Ko wanda bai sharar masallaci dai yayi ta kasuwa. Wannan ka'ida ce mai kyau kuma mai wa'azi ɗin nan ko duk gaba ɗaya. To wasabina su ne sabi'a wanda suka bi, sun ce ba ruwansu da duk wani addini da Allah ya saukar, amma kuma sun ba za su bauta Allah din ba, ba za su bauta ko Yesu ba, ba za su, to amma kuma sun tafi suna bauta taurari. Ai saboda taurari su suke shishirya abubuwan ƙasa duk gaba ɗaya, saboda rana da ita ake yin wannan ɗakatin shamsiya, sai ita take ba ƙasa haske da kaza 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 kaza. To ita kuma waye ba ta hasken? To kai ta halatta mata kanta. To duk gaba ɗaya in mutum ya ki bin Allah na gaskiya, ya je ya ƙago kansa wani na shirme. To gwara ma ka bi inda akwai ƙa'idodi, akwai kaza kaza, sai ka zauna lafiya duk gaba ki ɗaya. To wannan nasara da kuma nasara, wal majusa da majusa, su kuma su bauta a wuta, su kuma wanda muka yi dan maganar Allahn gaskiya da Allahn ƙarya wanda aka yi yaƙi duk gaba ɗaya. To wallazina ashraku, da duk ma wanda suka tara Allah da wani, inna Allah yafsulu baina, Allah zai rabe tsakanin su yawmal qiyamah, duk za su zo mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kowanne zai samu abin da ya aikata. Bi idkhalil mu'minina, Allah zai shigar da mu'minai a cikin su aljanna, Wa gairihim nar, da shigar da wato wanda ba mu'mine ba wuta. Ko a cikin sa akwai mu'mini akwai kafiri, Allah zai shigar da mu'mina aljanna, Allah zai shigar da kafirai wuta.
إن الله على كل شيء شهيد.
Ala kulli shay'in shahid. Inna Allah, Ubangiji, ala kulli shay'in, a bisa kowane abu, min amalihi, na daga aikin nan nasu, shahidu, alimun, masani ne, bihi, da shi, ko kuma sani na kuru-kuru gashi nan a halarce tare da su, tabaraka wa ta'ala.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب.
Wadda alam tara, ai alam ta alam, baka sani ba ne, Allah yazudu lahu man fi samawati, Allah duk wanda yake cikin sama sujada yake ga Allah, bautan Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Yau dan kai kana nan ƙasa kana yi wa Allah girman kai, ka ce ba za ka bauta masa, to sai me ka cuta Allah da shi? Duk waɗanda suke sama bautawa Allah suke tabaraka wa ta'ala. To ka san kuwa in halitta 10 ce, duk halittar da take kan ƙasa ɗaya ce, ta sama ta farko tara ce gaba ɗaya. Duk halittar sama ta farko idan 10 ce, sama guda ɗaya ce kawai a sama ta farko, tara a sama ta biyu. Haka haka za ka dinga ƙarawa, haka zo Sidratul Muntaha, haka zo alamul sunsuma, haka zo alamul arshi, haka zo awalimu kuma da ba wanda ya san su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. To dukkan su sujada suke wa Allah tabaraka, dukkan su masu bautan Allah ne. Anna Allah yazullahu man fis samawati, kullu ma fis samawati, duk abin da ke saman nan bakwai, yazudu lillahi, yana sujada ga Allah, na daga taurarin da watan da ranan da kogo. Wa man fil ardi, duk abin da ke kan ƙasa, jami'u khalqillahi, duk abin da yake kan ƙasa na halittan Allah, ma a dasa qalaini, banda mutum da aljan. In dai banda mutum da aljan, dukkan su ma masu ibada ne, ba wani abu da bai bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yasjuduna, su ma sujada suke ga Allah. Kai sujada ka ta sa goshi, su kuwa sujada su tana nan, ila ta aikin su gashi nan, kaga inuwar bishiya ta faɗi gabas, inuwar bishiya ta faɗi yamma idan rana ta fito ta gabas, kaga inuwar bishiya ta faɗi gaba yamma idan rana kuma ta yi, ta faɗi gabas ka idan rana ta yi yamma. To wannan ma sujada ce. Wata bishiya kuma yaɗo take, ga ta nan ta yi sujada ma kwance take akan ƙasa. Wani kaza, kowa da irin sujadarsa. Kullum qad alima salatuhu wa tasbihahu. Allah ya san sallar kowa, ya san tasbihin kowa. Ba irin da kai zaka je to ai ni ban ji suna lakin la taqahuna tasbaka, kai baka sani ba. Amma su duk nasu yana nan yanda suke yi diga. To duk abin da ke kan ƙasa ma sujada yake wa Allah, sai mutum da aljan. Dukkan wa'annan sai mutum da aljan. Zargi ne kuma wani yabo ne ta wani waje. Wa'annan dukkan su ma'arifa su kenan, kadamin su na farko innan a nan suke duk gabaki ɗaya. Kadamin da Allah ya aje suna ba su ƙara ba duk gabaki ɗaya. Dan adam dai shine khalifa, shi ya bi haqa'iqu, shi ya bi raqa'iqu, shi ya bi kaza, shi ya bi duk tajalliyatin Allah. Dan adam shi ya bi. To yasjuduna lillahi. Wa shamsu, rana ma tasjudu lillahi, tana sujada ga Allah. Wal qamaru, wata ma yasjudu lillahi, yana sujada. Wan nujumu, taurari ma tasjudu lillahi, suna sujada ga Allah. Wal jibalu, dutse ma kazalika tasjudu lillahi, yana sujada ga Allah. Wa shajaru, bishiyoyi ma yasjudu lillahi, su ma suna sujada ga Allah. Wadda da dabbobi duk gaba ɗaya su ma suna sujada ga Allah, tasjudu lillahi. Wa kasirun minan nasi, da tili minan nasi daga cikin mutane, humul mu'minuna, su ne mu'mini aidan, yasjuduna lillahi, su ma wa'annan suna sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
وكثير حق عليه العذاب.
Da yawa kuma azaba ta hau kansa, ta tabbata a kansa. Humul kafiruna, su ne kafirai. Abau sujuda, sun ki sujada lillahi ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko li'annahum wato mutaqamun alal iman, domin ita sujadar ta tsaya wa imani, wanda bai da imani ba zai bauta Allah ba tabaraka wa ta'ala. To sun ki sujada ga Allah, ma'ana ba su da imani kenan ko. Sai tili daga mutane, su ne wanda ba sa sa. Fadihatu, wannan kunyata kenan, mu yan adam mun kunyata a fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce duk halittar sama tana ibada, duk halittar ƙasa tana da ibada, rana na yi, wata na yi, taurari, sai dai mu yan adam ne, wa'yan suna yi, wa'yan su ba. Kaga an ji kunya. An ji kunya. Allah ya samu daga cikin masu yi dai kunya ta zama yan kaɗan duk gabaki da, amma dai jinsin adam dai an ji kunya. Duk Allah ya faɗi wa'annan halitta tasa duk sun bi, sai dai mu jinsin mutum da aljani. Fadihatun alal insan, wannan kunya ce kan ɗan adam.
Jami'u khalqillahi, dukkan halittan Allah, yasjuduna lillahi, suna sujada ga Allah. Amma banu Adam, amma yan Adam, fa fihim man yasjudu, a cikin su akwai mai sujada lillahi ga Allah, wa fihim man la yasjudu lahu, akwai wanda kuma baya sujada ga Allah din a cikin su. Wa man yasjuduna lillahi, wa'anda suke sujada ga Allah din a cikin yan Adam, aqallu, su suka fi karanci, min allazina la yasjuduna lillahi, ga wanda ba su sujada ga Allah din. Shine wa kasiran haka alaihim al'azab, tilin su da azaba, kuma suna alkafiruna min banil bashar, kafirai daga yan Adam ko aksaru su suka fi yawa min almu'minina. To wai me yasa? Sai kaga da abin na hankali ne, ai kyau Allah ya yi mu yan Adam masu bauta mun fi yawa. A to sarautar ta ci me kuma? Dan dai ya nuna mana mawadaci ne shi, ko ka bauta ko ka bauta mawadaci ne. In kai bauta ma kai za ta amfana, kai za ka shiga daɗi, ba wai dan shi ba, tabaraka wata. To sai masu bauta ba masu bautar yan kaɗan, marasa bautar su ne mai yawa. Almuminuna aqallu, mu'minai su ne mafi karanci. Banu Adama asharatu ajza'i, in ka kafa yan Adam gida 10, tis'atun minhum, tara daga cikin su ya juju wa Majuju ne. Kaga wannan kafirai ne. Manzo Allah sallallahu alaihi, Allah ya aiko ni zuwa mutum da aljan, ya aiko ni zuwa mala'ika, ya aiko ni zuwa ya juju wa Majuju. Mutum da aljan wa'yan sun imani, wa'yan sun imani, mala'iku duka sun yi, ya juju wa Majuju duka ba su yi imani ba, su kuma duka baki ɗaya. To kuma alheri ne, ranar tashin kyama su ne 999 ɗin nan mumini ɗaya. Haka za a yi ta yi, ba dan da su ba duk sai a watsa mu wutar jahannama duk gaba ki ɗaya. Ba gama gwara kasi duka ba a so gwara ma kasi. To su kuma ya juju wa Majuju kufarun kulluhum, kafirai ne duk gaba ki ɗayansu. Wa juz'un minhum, wani juz'i na daga yan Adam muminai ne. To yanzu yan Adam an kasa su 10, kashi ɗaya ne kawai mumini, kashi tara ya juju wa Majuju ne, kafirai ne duka. To yanzu muminin guda ɗaya ɗin nan, kashi ɗayan nan muminai ɗin, su ma an kasa su 10, kashi tara daga cikinsu munafukai ne, ɗaya ne kawai mai gaskiya a cikin su ɗin gaba ki. Allah ka samu na daga cikin masu gaskiya. To su ma yanzu mai masu gaskiya ɗin nan, kashi ɗayan nan, su ma da za a kasa su 10, su ma da za a kasa su 10, su masu gaskiya da za a kasa su 10, kashi tara duk 'yan sabo ne, kashi ɗaya shine wanda bai sabo. Su ne masu bin Allah tabaraka wa ta'ala. Kashi tara ɗin za a ga bawan Allah ne, mu ne kaza kaza dai, amma dai za a ɗan yi wani cuku-cuku. To yana daga cikin kashi tara ba wai ɗan wuta ba ne, amma dai akwai cuku, amma fiya lafiya kalau a kashi ɗaya ne. Wai a cikin masu gaskiyan ma to kaza kaza, wa'annan su ne masu bin ma. Wa'annan kashi ɗayan da za a kasa su 10, da za a kasa su 10, to jahilai daga cikinsu, mahajubai daga cikinsu ne tara, wasili shine guda ɗaya tak a cikin na Allah. Na wahidin minhum ya abudullah, wanda na ɗaya shine mai bauta Allah da gaske. Wallazina ya'buduna Allah haqqan asharatu ajza'i. To su ma wasilan da aka ce masu, su ma da za a kasa su 10, tara duk 'yan suluki ne, 'yan kan hanya ne, duk 'yan suluki ne, wanda 'yan ɗariƙa hanya ne, 'yan barzaki ne, wanda ya isa zuwa hadara, wanda ya isa zuwa hadara guda ɗaya ne tak. Ahlul manzil, wanda suka isa gidan, to su ne guda ɗaya duk gaba ki ɗaya. Wal wusulatu ma wasala illa wahidun, ba wanda ya sadu sai guda ɗaya, bil fana'i, da karewa cikin zatin Allah, wa huwa sujud, shine babbar sujada, karewa cikin Allah tabaraka wa ta'ala da bauta ita ce sujada ta hakika. To shi ba guda ɗaya ne wannan duk gaba ki ɗaya. Wada'ul fayafi, yan suluki masu yanke hanya. Dama su waliyai ɗin ko suka ce akwai sugura, akwai kubura, akwai walita karama, akwai walita babba. Walita karama ɗin nan duk alheri ne, a kuma komai da za a ce akwai babba ko akwai ƙarami. Walita karama ɗin nan ita ce yan suluki, zuhadu, yan zuhudu, yan takashufi, yan kaza kaza. Akwai duk galibi zuwa ga ana ta tarihin su kuma abu. Akwai wanda in ya ga tufa sai ya ce to a haɗa aljanna, ba za a ci na, ba za a ci na, ba za a ci kaza kaza, Allahu akbar, bayan Allah kaza kaza. Sai ga kuma maimakon ma hadaran Allah ma kuma duk sun kama wani abu daban. Kai ne sarki ya aiko yana kiranka, gwamna ya aiko yana kiranka, kace ba ya sa na aiki ba, aikin da yake zan yi.
Ni ba zan je kiransa ba. A ai rikici, ai ya fi ka sani ya zaka aiki diga ku da hadaran Allah ta kira ku. Na ce kuma ku zuhudu za ku yi gyara imani, gyara kaza kaza, rabu da wannan, tafi hadara din kaza kaza. To shi ko wannan wanda ya sadu, to za ka ga wannan in bai haɗa shehi ba ma, haka kawai ya ta jawa kansa, ya ta azumi, ya ta ibada, ya ta ibada, kuma ma shi kenan masu ƙwaƙwalwarsa ta buga, ko je ya shiga wani waje ma da babu. A'a, don haka shi wannan aka ce sai da abin da annabi ya gaya masa, inda irin wannan zai yi duk baki ɗaya. To wannan kenan. To shi ko wasili shine wanda ya zo aka bashi zikirai, aka bashi kaza wajen annabi ko wajen magajin annabi kaza kaza, Allah ya ɗauke mai hijabi ya sadi zuwa hadaran Allah. Kila ma ba da wahala ba, kila ma ba da kaza kaza. To amma shi ba ɗan takashufin da zai ce wallahi bai yarda ba. A kawai mutum dare cikin dare kawai a ce ya sadu, bai yi wahala komai ba, bai ci ganye ba, bai ci kaza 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 ba. To duk gashi nan kuma Allah ya nuna da yanda ake tafiya haji wahalar ta isa. Yanzu kwantakin dare ɗaya kawai mutum ya hau jirgin sama gashi. Idan wahala ce muradi, to ashe yanzu ba a zuwa haji. Idan kuma a je hadaran Allah ne muradi, a je makan, a je wajen manzo Allah ne muradi, yanzu kan ake zuwa. Da yin faskon, da yin sikirinin din, da yin alluran, da yin waye, ya fi tafiyan ma wahala, ya fi tafiya. Da kuma mutum zai tafi sai ya yi rabon gado, ya yi kaza kaza, duk sai ya tafi ko. To haka hadaran Allah tsaka walita karama da walita babba din kuma. To su yi faka mai karaman nan yana ganin a'a wannan duk ya mutum kawai ya zai ce ya sadu, ba zai yarda da wannan ba. To kaga to masu yan zuhudin nan da yan yanke hanya kasiruna suna da yawa, lakin nan wasu na sadaddin kalilin kaɗan ne. To su ma kuma sadaddin ma ko ai fana'i suka yi, ai ƙofar ma'arifa suka zo. To su ma fa in an raba su tare ga tili a nan suka tsaya. In kana lil ghairil fana'u aw falana fana'atu. To yanzu kuma suna da maizi kuma shikenan an tafi kuma ana ta darajatun, ana ta taraki, ana ta taraki kuma ba adadi duk gaba gida. Su ma dai haka. To har kuma a sami insanul kamil, a sami insanul kamil wanda kuma sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ko magajinsa ne, faqadani ila zati la najdun ara aw hadidu. To insanul kamil kenan. Yanzu shine ka'abar ku kuma sai ku sa shi gaba gaba ɗaya. Shine ka'abar ku yanzu kuma daga ya kusa shi gaba, shi ya isa inda ake zuwa. Shi kenan ya kusa shi gaba kuma ku dinga bin sa, kuma duk abin da ya gaya muku kuma shi za ku yi duk gaba ki ɗaya. To haka ne. Kalilun ko alhikimatu hikima fi khalqi hadhihi almawjuda, cikin halitta wa'annan halittu duk gaba ɗaya da wannan abubuwa, hiya izharul insani kamil, dan dan adam cikakke manzo Allah sallallahu alaihi kuma ya bayyana duk gaba ɗaya. Wa huwa hadha alwahid, shine wannan guda ɗayan da ya kai inda ake kaiwa, allazi wasala ila almurad, wanda ya sadi zuwa muradi. Walima yakunu almu'minuna aqallu, to ta dan me za a ce mu'mine su ne yan kaɗan min gairihin da wani? To an bar wannan kuma, to kuma bari a dawo baya. Yanzu da farko mun ce mumine su ne ‘yan kaɗan, kafirai kuma su ne da yawa. To wali mai yakunu mu'minuna aqallu min gairi, dan me za a ce mumine su ne ‘yan kaɗan? Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala, domin me? Domin Allah tabaraka wa ta'ala yuridu, yana so, yurina, yana nuna mana istigina ahu, wadatarsa an jami'i kalki, daga dukkan halitta. Faja aksaru nasu kufara, yasa tullu mutane kafirai ne, wa aqalluhum mu'minun, ‘yan kaɗan ɗinsu muminai. Da mu ne mutane talakawa, da mu mai yawa za mu dinga cewa, wajen yawa za mu dinga zaɓa. Shi ko Allah mawadaci ne, shi kuwa wajen kaɗan ɗin na to kuɗan ban kaɗan na zabi da na wadata, dama ba wani abu nake so zan yi da shi ba. Amma mu kuwa a yawa ne, a kawo mai yawa. To faja ala aksaru nasu kufara wa aqallu min li annahu ganiyun waliyara, kuma dan aga izzatal mu'minina, izzar buwaye da girman mu'minai. Abun aka ce ɗan kaɗan ne, to ya fi daraja a idan mutane, ya fi daraja. To yanzu tun da mumine ‘yan kaɗan ne, ashe mumine masu girma ne, masu daraja. Li'anna sha idza kana qalilan, abu in ya zama kaɗan, ya kunu azizan, zai zama mai daraja, mai girma. Wa idza kana kasira, in yawa kuma, istahanu bi, sai a ga wulaƙancin sa, ba za a kaza ba. Yanzu ruwa ɗin nan ana ce masa a azzu mafqudin ahwanu mawjudi. Ruwa in ga shi shine wulakantacce. Yanzu a kawo minerals, a kawo ruwa, a kawo kaza, ga kowa ya bar ruwa yana damƙan lemu, wai banza ne wannan, ba ruwa su. Da za a ce an rasa ruwan kuma Ka je sahara inda dan ka kale mu, me za a yi da shi? Kai lalla muna neman ruwa da za a sha, za a mutu. Me za mu da wannan? In kuma babu, sai ga kuma shine zinari duk baki ɗaya. To abu in ya yawa sai a wulaƙanta shi, abu in ya zama ɗan kaɗan sai ya zama yana da daraja, yana da girma duk baki ɗaya ko. To falamma kana al-imanu qalilan, yayin da imani ya zama kaɗan, muminan suka zama kana al-mu'minun a'izza, sai muminai suka zama to madaukaka, wal imanu azizan, imani kuma maɗaukaki, kal ma'adini, kai ka ce ma'adinai. Lamma kana qalilatan, ma'adinai ɗin nan da ta zama kaɗan, a qabalan nasu alaiha, mutane duk sai suka fuskance ta, wasu ta'azamuha, suka girmama mata. Amma ga tsakoyi nan, ga kaza nan, ga duwatsu nan, tifa guda ta duwatsu sai ka ji yan kuɗin ta kaɗan. Amma yanzu ɗan ƙwayar dutse na zinare in ka ji kuɗinsa, saboda wai shi kaɗan ne duk gaba kiɗa. To wal yaral mu'minuna annahu qadir, wal yaral mu'minina, dan kuma ya nuna mu'minai annahu qadirun ala hifzihim. Kuma Allah ya yi mu'minai kaɗan dan ya nuna musu ikonsa a bisa kiyaye su. Da ba dan haka ba, da mu'minai ba su kwana ɗaya a duniya ba. Su ne ‘yan kaɗan, kafirai da yawa, kullum a cikin kera makamai ake, kullum a cikin makirci ake, kullum a cikin kaza kaza, amma ga Allah ne yana ke duk da masu ba Allah yana kiyaye mu'minai ɗin nan duk gaba ɗaya. To da ba dan kudura Allah take kiyaye ba, da ba wani mumini ma da zai kwana akan ƙasa Allah duk gaba ɗaya, da faɗa man za a yi. To dan Allah ya nuna su mu'minai ɗin nan hifzihim, kiyaye su da yake, min a'daihim, daga makiyansu, ma akasaratin, tare da yawan makiyan na, quwwatihim, da ƙarfin su. Kullu hadha sahihun, duk wannan abubuwa da aka faɗa ya daidai ne. Walakin yunafi qawluhu ta'ala fil hadisi rabbani, sai dai fa in aka bi hadisi fa sun kore magana hadisi. Shi dai hadisi ga abin da ya ce inna rahama. To kuma wannan kenan. To kuma wannan an mun faɗi haka, to yunafi, wannan ya kore faɗin hadisin rabbani, inna rahamati sabaqat ghadabi, rahamata ta riga fushina, ta rinja fushina ko ta riga. Idza kana al-kufara aksar, to aka ce kafirai ne masu yawa, yakunu ahlul ghadabi aksar, ashe yan fushi sun fi yawa kenan, sun fi yan rahama, sun fi abu. Wa qasabata, ya tabbata anna ahlar rahmati aksaru, yan rahama Allah su suka fi yawa. To ya abun yake? Na'am, haka magana take. Qillatul mu'minin, wai da aka ce mu'mini yan kaɗan ne bin nisbati ila bani adam, maganan mu yan adam ake, amma aka haɗa mu'minan mala'iku, aka haɗa mu'minan sama duka baki ɗaya, yawan ɗan adam, wayewan ɗan adam duka, aka haɗa muminan dabbobi, muminan cikin ruwa, muminan taurari, muminan rana, duka baki da ai wai ai kalli ɗan adam ma. Yanzu in duniyar nan tamu da faɗinta da tekunan nata da komai, in ka ganta a cikin majarra, wannan tabbana da muke ciki, galaxy ɗin da muke ciki, sai ka ganta, sai ka sama abu za ka, sai ka sama gidan za ka gano ta. Bata isa ma a ganta ba duk gaba ɗaya, da faɗin nata da ko suwaye a cikin nata ɗin ma, amma ta shiga cikin wani tawar kuma bata isa ma a hango ta ba duk gaba ɗaya. To dama wai abin da ake nufi kenan, mu muminan da ana nufin su kafiran da yawansu ana nufin na ɗan adam, amma in aka ce cikin halitta Allah yau sun kai ƙwayar zarra ma, yau sun kai ƙwayar zarra na muminan halittar Allah. Idan bin nisbati ila jami'il makhluqati, to wannan bin nisbati ila bani adama, amma bin nisbati, amma aka ce dangane ila jami'il makhluqati, zuwa dukkan halitta, kal mala'ikati, kamar mala'iku, wal hur, da yan matan hurul ain, wal wildanu, da sabis sabis na gidan aljanna, da duk wanda za su dinga ma aiki a cikin aljanna, wa ma hunalika, da abin da yake nan, aktaru bi kathirin, wannan su suka fi tili da yawa min al-kufar, na kafirai. Fasala ahlur rahmati, to dan haka yan rahama aksaru, su suka fi min ahlul ghadab, ga yan fushi ko. Walakin fi haqqi bani adama, sai dan aka zo wai zancen mu yan adam ake yi. Adama ko almu'minuna aqallu ne, su ne mafi karanci min gairihin, daga wani su, li izzatihim, saboda girman su da buwayarsu, wa sharafi, saboda girman su, wa sharafihim, da buwayarsu. Wa yuriyana Allah, dan Allah ya nuna mana qudratahu, ikonsa, ala hibzina, abu sa kiyaye mu, min bayna a'da'ina, tsakanin makiyan mu, allazina ahadu bina, wanda suke kewaye da mu, min kulli janibin, ta ko ina, walan ya qadiru an yadurruna bi shay'in, ba su iya cutar mu da komai ba, ba su iya sana kai addinin ka ba.
ومن يهن الله فما له من مكرم.
Wanda Allah ya shihi, ya tsiyatar da shi tun daga cikin uwarsa ɗin nan ko, shi ne ya hana shi bin addini ɗin nan ko, fa ma lahu min mukrimin, ba wani wanda zai azantar da shi a ce ya shiryu, Man arada Allah shaqa'ahu, wanda Allah ya so tsiyatar da shi, la yujadu man yus'iduhu, ba za a samu wanda zai shiryar da shi ba, ko da walin ne ma, wala tajida lahu waliyan murshida. Ko mai ƙarfin walin nan, ko ƙarfin da shi kenan ba zai ba shi haka duk gabaki ɗaya. To.
إن الله يفعل ما يشاء.
Ma ya sha Ubangiji da yana aikata abin da ya so, min al-ihanati, na daga wulaƙanta wannan na kafirai, wal ikram, da girmamawar mu'mini. Allah ka girmama mu.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Hazani, waɗannan sunfofi guda biyu, kasamani, masu rigima ne kullum, muminai da kafirai. Wannan sunfi haka Allah ya bai sa a sunfi ɗaya ba, haka Allah ya yi sunfofi guda biyu, muminai da kafirai, fajirai da masu bi, mahajubai da arifai, wasilai da yan kan hanya, waɗanda suka hau hata raƙiyatu da waɗanda suna tsaye a ƙofar hanya, kowa rigima yake da ɗaya. Dan duk wanda ya hango abin da baka hango ba, rigima ta faru. Me yasa ya hango? Kai kuma ni kuma me yasa nake hangowa? Mutum ba zai duba, to bari yi ƙoƙari ni ma hango, to alheri ya same shi kenan. Ko Allah ne ya kaddara, a'a, me yasa ya hango din? To waye ce ka hango? To kuma ni din me yasa nake hangowa? Wato kana so ka ce ka fi ni kenan ko? To ina za a yadda? To da haka Allah ya hada ranka da jikinka. Kai kanka a cikin kanka akwai kasmani, yan rigima a cikin ranka, yana yaƙar jikinka, jikinka yana yaƙar laɗafaka, kuma duk tana yaƙar su gabaki ɗaya, duk gabaki ɗaya. Haka dai gashi nan, dan dai natija ta faru duk gaba ɗaya. Kuma a nan gidan duniya da za a ce ba ɗayan, za a ce sai mu ne sai mu ɓaci, sai abin ya ɓaci. Da za a ce sai kaza, sai mu ɓaci. Yanzu a ce ka zauna ba munkiri, ba wani mai gashi, ka lalace, ka lalace kenan. Amma kuma kai kakka jawo mana bala'i, ido yana ga ya kai ta ƙoƙari, ya kai ta ƙoƙari. Kaga wata ni'ima ce ta Allah, wani Allah kai mana mai kyau, amma ba wai azbo ba. Allah kai mana. To azani kasmani, masu rigingimu ne guda biyu ga su, almu'minuna wal kufar, mu'minan nan da kafiran nan kullum a cikin rigima ake. Almu'minuna mu'minai, khasmu, abokan rigiman kafirai, wal kafiruna khasmu, su ma haka. Ai mutakasimuna, masu rigima ne kullum, saboda kowa yana kan abin da wancan baya kai, duk gaba gida. Shi mumin yana ta gode wa Allah, Allah ya nuna mar shirya, Allah ya nuna mar amfanin ta, Allah to she zai tashi ya koma wajen wancan. Shi ko wancan a tambaɗar tasa dai yana ganin dai shi ya fi kaza, ko shi ya fi wayewa, ko shi ya fi kaza, ko shi ya fi kaza kaza. Shi ko mumini yana mar, shi yana mumini kallon jaki, shi ko mumini yana mar kallon karan da zai cinye. Kullum ba za a shirya ba kenan. Iktasamu fi rabbi, su biyun nan kullum a cikin rigima suka cikin ubangijinsu. Ai fi sha'anihi, ai cikin sha'anin Ubangiji, au fi dinihi, ko ko cikin addinin ubangijinsa, au fi zati, ko ko cikin zatin Allah da sifofinsa. Ko to duk shi'un hidi ya ɗauke wannan. To kowanne yana ganin a ƙudurcewarsa shine duk gaba da kowanne yana ganin abu. To amma abin da waɗanda suka zo daga wajen Allah suka faɗa shine, ga kuma littafin Allah nan, ga magana Allah nan, abin da ta faɗa shine duk gaba ɗaya. Amma kowa gani ko a cikin rigima ɗin da yake. To wannan kenan. Sannan kuma wannan aya haka abin yake. Sannan kuma wannan aya ta sauka cikin fito na fito da aka yi ranar Badar. Ranar Badar za a fara yaƙi, an yi fito na fito, kafiran Maka, Utubatu da Shaibatu da Walidu, to su suka fara fitowa, da su suka fara fitowa su uku, su ne manya-manya, saboda faɗa ya faru tsakanin shi Utubatu ɗin da Abi Jahal, gasa suke yi a tsakaninsu. To bari ya nuna masa ɗaukantakarsa, shi gashi ya fita. To ya fito, suka ce da manzo Allah, to ka turo mana mu kuma wanda za mu gwabza tare da su. Dama duk za a yaƙi da irin na takobi haka, sai sadaukai masu ji, duk mai ji da kansa sai ya fita ya ce wanda ya sai fito a gani. Sai na Ali ya ce kar ku kira bala'i, kar ku kira, kan wani ya fita ya ce a fito, amma kuma kai in wani ya fito kira ka, sai na Ali ya ce tafi, Allah zai taimake ka. Kai ba ka jawo, amma wani ya jawo ce zo kuma zo, Allah zai taimake ka. To mutanen Madina su uku suka sharo da gudu, ce ku suwaye? Ce mutanen Madina ce ina ruwanmu da ku, ƴaƴan cikinmu muke so, ƴan uwanmu wanda su ne jininmu, su ne suka isa tare muke. Allah ce to ku dawo, Hamza fita, Ubaida ka fita, Ali ka fita. Sai na Ali ya fita. Wayannan su ne kasma din, su ne farko wanda aka fito na fito. Sai na Ali ya taru Walidu, shine kusan sa'ansa. Ubaida ta bin Haris ya tari Shaibatu, shine sai na Hamza da Utubatu su ne tsofaffi suka tari kansu. Take a nan sai na Ali ya kashe nasa. Da haka su ne farko wanda za su tsaya tashin kiyama a rigima a Saboda ranar tashin kiyama farkon abin da Allah zai fara hisabi a kansa jini. Jama'a mu ji tsoro, jini Allah zai fara. Kai da ka zuba da jinin nan me hujjarka? Allah wannan shi ya zuba min da jini na gashi. Farko jini Allah zai fara rigima da za a fara tashin kiyama. Yanzu ne ga tsakanin Sayyidina Ali da Walid ɗin nan. Wannan mumini ne duka in ji manzo Allah, Sayyidina Ali mumini ne duka. Wannan kafiri ne duka baki da. Amma dai sai an fara kwankwasa sayyidina da ka zubar da jinin sa ya aka yi. Shi ne kasmani din su za a fara wa hisabi, Allah kafiri ne ga abin da ya ga, to kai fa sa zo mana da addinin da mu sani, a ce baka da hujja kenan, ai wuta da shi. Kai ko Allah ya girmama ka, girmama ka tafi, kai kenan ka abu. To hazani kasmani kila ta sauka cikin nazalar yawma Badr, wannan ta sauka ranar Badar, fi mubarazati Utbata, cikin mubarazar Utbatu da Shaibatu da Walidu li Ali bin Abi Talib, ga Sayyidina Ali dan Abi Talib, wa Hamza bin Abdul Muttalib, ga Hamza, wa Abi Ubaida bin Haris bin Muttalib, da Abu Ubaida dan Haris dan Muttalib. Sayyidina Ali ya kashe nasa, Sayyidina Hamza ma ya kashe nasa, Abu Ubaida da Shaibatu su suka yi ragas, shi ya sarewa Abu Ubaida kafarsa, ya tsinke makauri, ya tsinke shi kuma sai Ubaida ya sa da Sayyidina Ali da Hamza suka karasa wancan. Tunda aka dawo da Ubaida ɗin nan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, na biya abin da yake kaina. Ya ce ka biya. Ya ce ya Rasulullahi, ina ma Abu Talib zai zo ya ganni yau, shine yake cewa ba wanda ya isa ya taba ka sai dai in an kakkashe mu. To yau gashi an kashe mu a gaban naka ya Rasul, ba wanda ya sai ya taba ka. Manzon Allah ce Allah ya saka mana. Tun daga nan bai ƙara faɗa wata magana ba. Har aka gama yaƙi, aka yi nasara, aka yi komai, jini ya ƙare da diga ɗaya, an ɗauke shi akan hanya ya rasu, akan hanya ya rasu. Allah ya ba mu albarkarsa, akan hanya ya rasu. To Sayyidina Ali akan wannan, wa Ali karamallahu wajhahu yaqulu, Sayyidina Ali na cewa ana awwalu man yajsu yawmal qiyamati li kasmi, ni ne farko wanda zai durƙusa ranar tashin kiyama a gaban Allah saboda abokin rigima ta wajen hisabi duk gaba ki ɗaya. Li'anna awwala ma yuqda bihi bainan nas, domin farkon abin da za a yi hukunci da shi tsakanin mutane yawmal qiyamati ranar tashin kiyama addima'u, jini, jini za a fara hisabi a kansa. Wa awwalu qatilin huwa qatil Ali, farkon ƙasashe akan hanya Allah ko shine wannan ƙasashe na Sayyidina Ali da ya sare shi. Wa awwalu man qutila fi sabilillah, shine farkon man qatala ko Aliyun ko fi sabil, shine farkon wanda Sayyidina Ali ya kashe shi a cikin tafarkin Allah. Bali haza, saboda haka ya kuna awwalu man yuqasim yawmal qiyamah, shine farkon wanda zai yi wannan husuma ranar tashin kiyama. Fallazina kafaru.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
To su biyun nan da mu'mini din da kafirai din, ko kuwa Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza da Utbat ɗin da Ubaidat ɗin da kuma waɗannan kafirai ɗin, to ga hukuncin kowa. Fallazina kafaru, kafirai daga cikin abokan ɗaya ɓangaren rigima, kudde Allahun siyabun min narin, za a yanka musu yadin wuta, za a ɗinka musu kenan. In za a ɗinki sai dole a ce an yi a ce ya yanko yadi ko to ya yanko, to za a yanka musu siyabun tufafi min narin na wuta, yalbasunahu, da za su sa shi, yusabbu min fawqi ru'usihim al, a kwarara ruwan zafi a kansu, alma'ul balighu nihayatal harati, ruwan da yake ƙarshen zafi shi za a zuwa musu a ciki. Yusharu, sai ya narkar da, sai ya narke da shi ma fi buɗu, duk abin da yake cikin sai ya narke, su kansu gaba ɗaya su narke. Min shuhumin, na daga kitse, wa gairihi, da waninsa, wata shuwabihi juludu, kuma fatocin su duk su ƙone da su soye da shi.
ولهم مقامع من حديد.
Bayan wannan bala'i kuma ga gudumin bakin ƙarfe malam kuma da za a buge su da shi duk gaba dan abin da ya ragu kuma an ta bugun sa da guduma bakin ƙarfe kuma kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan liyazuqul azab azana Allahu wa ajarana. Duk lokacin da suka narke ɗin nan kuma an dawo da su sabo, haka ne za a yi ta yi ba karewa. Azana Allahu wa ajarana, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma sannan ga gudumun bakin ƙarfe ko wala hum maqami, akwai gudumu min hadidin na bakin ƙarfe, lidarbi ru'usin, saboda dukan kawunan su da shi.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم
Nu'idu fiha. Kullama aradu, duk lokacin da suka yi nufin an ya karu jumi hasu ta daga cikin jahannama, minan nar, daga jahannama, min gammi, saboda bakin ciki, alhaquhum biha, da suka sadu da shi ko saboda wannan bala'i da suke ciki, uidu fiha, sai a mai da su ciki, rudu, sai a mai da su ciki, ilaiha bil maqami, da wayannan gudumai kuma a bugo mutum sai mutum ya je kamar zai fita ma an bugo kuma sai ya je ƙarshen ta ma duk gabaki ɗaya. Azanallahu ajarana.
وذوقوا عذاب الحريق.
Sai a gaya musu ko yawwa, sai a gaya wakila lahum, sai a ce da su zuku, ku ɗanɗani azabar hariki, azaba mai tsananin zafi, nihayatul ihraqi, wanda ita ce ƙarshen ƙonewa, azabar ƙonewa. Wa qala fil mu'minina, Allah ya faɗa cikin mu'minai kuma.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
To su kuma na ɗaya abokan faɗan nasu, su kuma mu'minai ɗin, to su kuma ga nasu. Inna Allah yudkhilul ladzina amanu, Allah zai shigar da mu'minai su kuma ɗaya mu'min abokan faɗan, wa amilu salihat, Allah zai shigar da mu'min wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, jannatin aljannatu tajri min tahtiha al-anhar, da ƙoramai take gudana a ƙarƙashin ta.
يحلون فيها من أساور من ذهب.
Min zahabu, za a yi musu ado da awarwaro na ƙarfe. Kaga nan duniya awarwaro sai dai mata ko yau duka ɗaya ko da kuma ga agogo ga kaza kaza, kuma wasu ƙasashen za ga akwai awarwaro, amma yan aljanna, duk ɗan aljanna yana da awarwaraye, kuma munduwoyi, awarwaraye da munduwoyi da ake sawa a ƙafa, da makare kuma wanda ake sawa a wuya, yari sarƙa da waye da yari da kaza. Ai kaga abin zai yi kyau. Allah ya sa mana daga cikin malam. Abin zai yi kyau, ga zobuna ga kaza kaza, kowa kuma za a sa ma aurewar kuma na zinari. Wa asawar da aurewaraye min zahabin na zinare.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Fiha harir, kuma zinaran duk an ɗora ma duwatsu na lu'ulu. Wa irin wannan zobuna da ake sa masu duwatsun fairuzu ko kaza kaza, to kuma su duk zinaran an ɗora ma, an yi ma ado murasan, an yi ma, an ɗan fara masa duwatsu na lu'ulu da kuma duwatsu na duwatsu dai kala kala. Lu'ulu da shi aka fara faɗa yana da girma a ciki, lu'ulu yana da tsada da kaza kaza. To kuma da an ɗan fara musu shi ko wa libasuhum fiha haririn, sannan ga kayan sawansa alhariri ne wanda aka haranta wa maza a nan shi, to shi kuma can shine kayan sawansu. Libasuhum alal lubsuhu ala rijali fi dunya haramun, nan duniya an haranta wa maza su sa, amma can kuma aljanna gidan daɗi ne, gidan abu can ba can duk kuma shi za su sa a can aljanna. To wa huɗu, to alhamdulillah, yau dai mun ji awarwaro ko da abu Allah ya daura mana shi. An tsaya waje mai daɗi. A tsaya da salatul fatihi. Bismillah. Kaga sai a yi haƙuri a rigima, ka san dai da za ka je a ɗaura ma a warwaro da waye da sa, sai a yi haƙuri. Amin amin.